Salatu wassalamu ala rasulillah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. A yau 30 ga watan 7 shekara ta 2024, wanda ya daidai da 24 ga watan Muharram shekara ta 1446 bayan hijira. Wannan kuma shine shirinmu kashi na 22 bayan dogon hutu da aka je sakamakon uzurori da kuma tafiye-tafiye na malam. Muna yi wa Sheikh Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi Allah godiya tabaraka ta'ala da ya sake dawo da mu wannan karo. Allah ya ba mu dacewa akan abin da za mu faɗa kuma ya azurta mu da faɗan daidai, ya raba mu da faɗan kuskure. In mun yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah Ubangiji ya ɗora mu akan turba ta ƙwarai. Kayan uwarsa ko ɗiya ta ɗauki kayan uwarta ba da izini ba sunan shi sata, bai da bambanci da ɓarawon da ya yi sata a waje. Ya kamata 'ya'ya su kula, musamman saboda yara da suke zuwa suke rubda ciki akan dukiyar iyayensu, suna ɗauka su yi wadaƙa da dukiyar iyayensu ba tare da izininsu ba. Da haka ke 'yar uwa, kin ɗebi dukiyar uwarki, mahaifiyarki ba ta sani ba, so kin yi sata. Menene hukuncin sata? Shine mutum ya mayar da abin da ya sata kuma ya tuba ga Allah. Ita sata, kafararta ita ce a mayar. To alhamdulillahi kin mayar ko kina mayarwa. Daman kin ɗauka ne ba a sani ba, kuma kika mayar ba a sani ba. Ka gane abin?
Eh, ƙwarai.
Lokacin da ta ɗauka ai sata ta yi ba a sani ba. Da haka yanzu ta samu dama tana mayarwa a hankali a hankali. Da haka wannan biyan ya yi, ya wadatar. Dan kada ma ya zo ya taɓa zumunci ko kada ya taɓa ya sa tuhuma. In dai kin mayar mata iya abin da kika ɗauka, to shi kenan, ko da baki je kika sanar da ita cewa na miki sata na mayar ba, to babu komai, tunda ai daman bata ma san an ɗauka ba. Da haka wannan mayarwan ya yi. Kuma duk wanda ya ɗauki kayan wani bai sani ba, ko kayan gwamnati ko kayan wani ofishi ko wani abu ba a sani ba, ya lallaɓa ya maida, shi kenan. Daman wannan abun ne ya ɗauka ba a yadda ba, to kuma ya maida shi. Illa iyaka dai, dole na san tunda shekaru sun yawa, sai dai a ce ta ƙiyasta, ba ni sunan shi, Ta ƙiyasta iya abin da ake ta biya.
Darajar.
Allah ya ƙara miki imani, Allah ya ƙara miki imani, kuma mu ma Allah ya ƙara mana imani. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa bayan sallama ita ma ta ce tana yin mafarkin wani ƙaton halitta haka wai kamar dodo yana zuwa mata a mafarki, amma dai baya kama ta idan ya biyo ta, ta ce so za ta ga har ƙannenta take gani a mafarkin, sai ta ce su ɓuya su ɓuya. To abin yana damunta har ta yi mafarkan tana yawan yi, ya fi sau biyu ma take yi, shine ta ce a ba ta shawara.
To irin waɗannan mafarkai su ne ake ce da su adghasu ahlam. Adghasu ahlam ma'ana soki burutsun mafarki, mafarkin da yake bai da kan gado na tarkace, mafarkin shaiɗanu, mafarkin dabbobi, mafarkin wato dodo da ake faɗa. Duka wannan in kin ga ya faru to shaiɗan ne yake zuwa yake miki wasa kuma yake kawo miki waswasi da shakka a cikin al'amarinki. Abinda mutum zai yi don magance wannan mugayen mafarkai shine kwanciya da alwala. Idan mutum zai kwanta ya ƙoƙari ya kwanta da alwala. Sannan abu na biyu, ya rinƙa kwanciya ta ɓangaren daman shi. Abu na uku, ya rinƙa yin addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu idan za mu kwanta, irin su bismika Allahumma amutu ahya, da irin su bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Akwai su a cikin Hisnul Muslim, irin su tasbihi 33, Tahmidi 33, Allahu akbar 34. To sannan idan mutum ya yi mummunan mafarki, in ya farka da daddare, annabi ya karantar da mu hadisi cewa sai ya juya ɓangaren da yake, sai ya canja kwanciyar, ya canja kwanciyar, sannan ya yi tofi a ɓangaren hagunsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, tub, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tub, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya yi tofi. A wannan shine abin da kaɗan daga cikin ladabbai da aka koya mana idan mun yi mummunan mafarki. Kada a damu, wannan abin da ake gani shaiɗanu ne da za a nuna maka wani ko a nuna miki wata, a ce gashi nan 'yan uwanki ne, ko a nuna maka babanka bayan ya mutu shekaru, ko a nuna maka mijinka, ko a nuna maka wani haka da sauransu. Ko mutum duk irin waɗannan munanan mafarkai duk aljanu ne suke kawowa. Kuma gaskiya malamai sun faɗa yawanci sakaci da rashin azkar da rashin karatun Alƙur'ani da rashin nutsuwa. To amma shi kansa zikirin fa akwai wanda yana yi amma ba a cikin nutsuwa ba. Sai mutum ya ce to ai ni na yi zikirin. To mutum ya zo yana zikiri bai san me yake faɗa ba.
Yana danna waya.
Yana yi yana danne dannen waya, wataƙila ma bai ma san me ya faɗa ba. To ba nutsuwa a ciki, ba concentration, babu hudur alqalb wal lisan, babu halattu da zuciya da harshe. To wannan ko da mutum zai shekara nawa yana yi, zai ga zikirin bai da tasiri saboda baya cikin nutsuwa yake yinsa. Da haka a kula da waɗannan ladabbai, insha Allah za a samu waraka na wannan ciwo ko wannan larura ta muggan mafarkai da ake. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa malam, ka yi bayani wai akan ana yin addu'a idan an yi alwala. To shine take cewa wanda ya yi alwala a banɗaki fa. Sannan kuma tambayar ta biyu take cewa sallar nafila da ake yi raka'a huɗu kamar ta kafin azahar, wai yaya tahiyarta take?
To.
Shine tambayoyinta.
Ana yin addu'a idan an gama alwala. Na farko dai, ana so idan mutum ya zo yin alwala dole ne ya yi bismillah.
Kafin ya fara.
Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi Hassan, la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. Babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Duk wanda bai ambaci Allah ba, bai ce bismillahi ba, idan yayi alwala alwalarsa ba ta yi ba. Alwalarsa ba ta yi ba kamar yadda ya zo a cikin hadisi Hassan. Yana da kyau a mai da hankali duk inda mutum zai alwala ambaci Allah. To kuma ana so idan mutum ya gama alwala kuma yayi, in ya gama alwala kuma yayi addu'a, ya ɗaga kansa sama. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Wannan ita ce addu'ar da ake yi idan ba ni sunan shi, idan mutum ya yi alwala ya ɗaga kansa ya kalli sama. Wasu suna yin haka. In mutum ya gama alwala sai haka, sai yana addu'a. To ɗaga hannun ya nuna yatsan bai inganta ba, amma mutum ya kalli sama da sauransu. Kuma addu'a tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, a yin addu'a bayan an gama alwala. A wannan yadda ake yi kenan. Sannan kuma dangane da abin da ya shafi raka'a huɗu kafin azahar. Ana yin raka'a huɗu kafin azahar, ana iya haɗe ta a yi sallama ɗaya. Nafila da mutum zai yi ko ta dare ma yana iya haɗewa ya raka'a huɗu, zama ɗaya, sallama ɗaya, tahiya ɗaya.
Tahiya ɗaya, tahiya kenan a ƙarshe.
Ma'ana bai zai yi zaman tsakiyan nan ba, bai zai yi zaman tsakiya ba. To haka ake yi.
Masha Allah.
Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa menene hukuncin wanda wai bai ya manta bai yi zakkar fidda kai ba har bayan idi?
Kamar ya bai yi zakar fidda kai ba bayan idi?
Ba ana cire zakkar fidda kai ba da ƙaramar sallah?
Eh, na'am.
So shine har aka je idi aka dawo bai fitar ba.
To annabi ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama, sunna ita ce ita wannan zakka a yi ta kafin sallah da kwana 2 ko da kwana 1 ko kuma kafin a je idi da safe ranar sallah. Wannan shine sunnar zakkar fidda kai. Sunnar zakkar fidda kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk wanda bai yi ba sai bayan wani sunan shi, sai bayan an dawo idi, to bai samu falalar zakkar fidda kai ba.
Fahiya sadaqatun minas sadaqat. Sadaka ce daga cikin sadakoki kawai. Ba ta da bambanci da sadakar da ka bayar a bakin titi, ba ta da bambanci da sadakar da ka bayar a maƙota. Amma baka cikin waɗanda Allah zai rubuta cewa sun sauke nauyin wannan sadaqatul fitr ɗin. Da haka a bi sunna sai a zauna lafiya, kuma a bi sunna sai a samu lada. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta yi wankan al'ada a cikin azumi wai amma ta manta ba ta wanke kanta ba, sai yanzu ta tuna. Shi ne take tambaya wai ya matsayin sallolinta
To ai dai wannan wanka kan bai yi ba gaskiya.
Da azuminta.
Yawwa, wankan nan bai yi ba. Duk wankan da aka yi shi ba a wanke kai ba, to ai kuma ya zama shirme. To abin da za a yi, an yi kuskure. Na farko sai a tuba ga Allah. Na biyu kuma sai a je a yi ta lissafin sallolin da aka yi su ba a yi wannan tsarki ba. Sai a yi ta ramawa. Da najasar a jikinki ne, da najasa a jiki ne ta taɓa, to wannan da ɗan dama dama za a ce mustahabi ne, in mutum ya samu da sauran lokaci sai rama. Amma wannan kamar mutum ya yi wanka, ya yi sallah ne da janaba a jikinsa kwata-kwata babu tsarki. Azumi dai ba damuwa, azumi ya yi. Amma sallolin nan lalle ba su yi ba, kuma sai an gyara su. Allah ya yi, Allah ya kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai mijinta yana ɗaukan albashi amma wai bata san me yake da kuɗin ba. Ta ce baya sauke hakkin su da na yaranta. Idan ta tambaye shi kuɗi sai ta faɗa wai nauyi ya masa yawa, wai shi yake riƙe da gidansu. Sannan ta nemi ya bata ta fara koyarwa, ya hana ta. Shi ne take tambaya wai menene shawara.
To, abu na farko dai, a ku ba ni sunan shi, ku mata ya kamata ku sani ku rinƙa tsayawa inda Allah ya tsaye da ku. Ba dole ne fa sai kin san me mijinki yake da albashinsa ba. Gyaran farko kenan. Kar wata ta ce wai dole ne sai ta san abin da mai gidanta yake da kuɗin da yake ɗauka. Kawai dai Allah ya sa ta hanyar halal, wato Allah ya sa ta hanyar halal yake kashe kuɗin. Amma magana sai kin san me, duk da cewa a shari'a ba a ce ba mutum ya tozartar da iyalinsa ya je ya kula da iyayensa ba. Duka nauyi ne, kulawa ne. To amma magana ta Allah, abin da wasu suke yi ba sa kyautawa, sai mutum ya tara iyalai sai ya zo kuma ya tozartar da ainihin wato iyalinsa da 'ya'yansa, sai ya fake da cewar wai ai yana kula da, ba ni sunan shi, wai ai yana kula ne da iyayensa. To in ka sauke nauyin iyaye ka kuɓuta, to kuma baka sauke nauyin iyalinka ba da 'ya'yanka, kuma sai Allah ya tambaye ka. To shawara a nan shine, ki ɗan bi a hankali, ki yi wa mijinki addu'a Allah ya ba shi hanyar samu ya ƙara masa, sannan kuma a ci gaba da siyasar zamantakewa da shi, ki samu ki wabci hakkinki, ya kula da ke da ke da 'ya'yanki. Abu na uku, ya kamata mijinki ya baki dama tunda baya kulawa da ke da 'ya'yanki, to ya kamata ya baki dama ki je ki aikin da za ki samu albashi, matuƙar ba za ki keta dokar Allah ko ki keta shari'ar Allah ko ki zo ki keta dokar aure ba. Don wani lokacin malam, matan sukan ce a ba su dama su je su yi aiki, to amma suna keta dokar aure, suna keta dokar Allah, suna wuce gona da iri. To ba mamaki mijin yana cikin talauci ɗin, yana cikin buƙatar, to amma kuma ya fahimci matar watakila ba za ta riƙe amana ba. In ya ƙyale ta ta je ta yi aikin, ya ƙwammace gwanda su ci gaba da zama a wahala in ya ɗan samu ya kawo. To ke ɗin ki gyara alaƙarki da Ubangiji, kuma ki gyara mu'amalarki, sannan kuma ki riƙe amana ta aure, kuma ki ci gaba da lallaɓa shi, a yi wa iyaye magana, a yi wa iyaye magana, a yi wa manya magana, tunda baya iya ɗaukan nauyinku, to ya ba ku dama ko ya baki dama ki je ki sana'a. Na sha faɗa wa maza, ina maimaita musu, ba laifi ba ne idan mutum matarsa tana da kamewa, tana da mutunci, ta san ya kamata, ba laifi ba ne ya batta ta je ta yi aiki, ta fita da hijabinta, ta lulluɓe jikinta, ta zama tana kare mutuncin aure.
Ta ɗan samu abin da za ta rufa kanta asiri. Maza, ya kamata ku sani ba kwa iya ɗaukan nauyin iyalanku 100% a yau. Da haka duk wanda matarsa take da wata takarda, kuma ya yarda da imaninta, kuma ya yarda da kunyarta, kuma ya san ba za ta ci amanarsa ta aure ba, ba za ta tozartar da addini ba, ya bata ta je ta aikinta. Ba wani laifi a ciki. Matuƙar ba wani abu na saɓon Allah ya gani ba, ko na wuce gona da iri ya gani ba. Mutum ya ninkime matarsa yana cikin talauci, baya iya kulawa da ita, baya iya kulawa da 'ya'yanta, kuma tana da damar da za ta je ta yi wani ɗan abun da za ta sarrafa ta samu ɗan abun kashewa. Wannan zalunci ne mutum ya hana ta gaskiya. Na'am, asali shine ta zauna a gidanta, a ciyar da ita, a ɗauki nauyinta da ita da 'ya'yanta, a mata duk abin da ya kamata, shine asali. To baka iya yi. Tunda baka iya yi, sai ka buɗa mata hanya ta je ta yi. Kuma galiban matan da suke yin aiki wani lokacin suna sauƙaƙa wa mazajensu. Rayuwar auren tana ya shafa nan sama, banda ƙasa, ba a shafa ƙasa ƙafa. Yawwa, ba a shafan ƙasa. Haka huffin, haka ita ma safar yanda ake kenan. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce yana zaune a ƙasar Turkey. To akwai wani application wai Muslim Pro kamar yadda ya faɗa. To ya ce lokutan sallah kusan duka guda huɗu duk lokaci ɗaya ne. Idan an kira a masallaci application ɗin yana kira. Ya ce amma ban da asuba. Asuba sai application ɗin ya kira sallah sannan daga baya a kira a masallaci. Shi ne yake tambaya wai ya halatta idan application ɗin ya kira ya yi sallarsa?
To, ni ba a ƙasar Turkey nake ba, ba kuma a can muke ba, bai kamata mu ba da fatawa akan abin da ya shafi waccar ƙasar ba. To amma abin da zai yi shine, ya je tambayi malamai ko ya tambayi wasu 'yan ƙasar, me yasa suna amfani da application ɗin a azahar, la'asar, magariba, isha'i, lokacin da application ɗin ya kira masallatai suke kira, amma kuma da asuba ana shan bamban. Kamar wannan ya nuna mutanen garin kenan ba sa bin application ɗin. To, fatawa mafi sauƙi shine zaman lafiyanka. Tunda mutanen garin ba sa bin application ɗin, to wannan ya nuna wataƙila kenan akwai wani halal ko akwai wani mistake ko wani kuskure wadda wataƙila kai baka sani ba. Su ƙasar sun kauce wa wannan application ɗin. To kai ma kada kai sallah da application ɗin, ka yi sallah da yanda mutanen gari suke. Kar ka bi na'ura kai sallah ka kai kai kaɗai. Bayan ka gama sallah da awa 1 ko da minti 40 ko 30, ko mutanen gari su zo suna yin sallah. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma ka ci gaba da tambaya, musamman malaman ƙasan ko wasu jami'ai na masallatai. Akwai manya-manyan masallatai a Turkey. Za ka iya zuwa kowane gari kake ka tambaya, ka ce me yasa ake samun wannan bambancin, kuma za su baka amsa. Kuma za ka iya tura fatawa ma, na san suna da wurare na ba da fatawa. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta yana da saurin fushi, abu kaɗan sai ya fushi ya ta gaba da ita. Ta ce kuma aurensu bai fi wata 9 ba. Sannan ta ce idan tana rashin lafiya baya sai mata magani, sai dai ta siya da kuɗinta. Shine take neman mai shawara.
To, na farko shawara, ki yi haƙuri, Allah ya jarabe ki da miji mai fushi, da miji mai faɗa, da miji wanda yake mu'amalarsa ba ta da kyau. Kuma daman ba lallai ya zama mijinki 100% kin same shi yadda kike so ba gaskiya. To amma a yi masa nasiha. Mata, ku rinƙa yi wa mazajenku nasiha, kuma ku rinƙa haƙuri da su. Ku rinƙa mutunta auren sama da rabuwa. Ba na son maganar rabuwar auren nan in dai bai zama dole ba. Da haka abin da za a yi shine a yi ƙoƙari a shigar da manya inda hali, a shigar da 'yan uwa, a shigar da waɗanda yake ganin su da daraja, a yi musu bayanin irin halinsa da ɗabi'arsa, ko akwai wani malami da aka sani, to a haɗa shi da malami. Yawwa, sai ya masa nasiha. Duk da su injiniya mata suna da wani abu. Ita ka kula da mace, in abu yana damunta, to tana so ta gaya wa malami ya ba ta shawara. To wasu kuma matan sai su ce, "Malam, dan Allah ka yi wa mijina faɗa, dan Allah ka yi wa mijina nasiha." To abin da nake gaya wa mata shine, in ke kina ganin kima da darajar malaminki, kina sauraron sa, to ba fa lalle mijinki shi ma fa Yana ganin darajarsa da kimarsa ba. Wataƙila ke in ya miki nasiha ko ke in ya miki faɗa za ki ɗauka, to ba kuma lallai mijin naki a yi masa faɗa ya ɗauka ba. To kuma abin da ya fi kamata, bai kamata a sa malami a ce wai ya kira mijinki ya masa faɗa ba. Wannan ba daidai ba ne. Mutum yana zaune da matarsa kawai wani malami ya kira shi ya kama masa nasiha. Zai iya ce a to kai ya aka yi ka san me ake faruwa? Wani ma sai ma sharri ya ce kana magana da matata kenan. Musamman wannan zamani da wasu ba su kirki. Yanzu ko yau wata ta kira ni tana kuka tana cewa mijinta yana wani abu na rashin kirki. Ta ce za ta kira malamin addini, ta faɗa mai suna wani malami, ta ce za ta kira shi tana jin program ɗinsa, za ta yi gaya masa magana don ya musu nasiha. Sai ya fara zagin malaman ma gaba ɗaya. Maƙaryatan malamai, 'yan abu kazan uwa. Ta ce duk malaman nan sai da ya zage su. To kenan kaga malamin addini da zai iya gyara mata ko gyara masa rayuwar iyalinsa, an ce a haɗa su ya yi masa nasiha, yana zagin malaman ma gaba ɗaya. To irin wannan miji in kika haɗa shi da malamin kin ga ai sai ya zagi malamin ma. So ya kamata mata su kula. Wani ya dace a haɗa su, wani bai dace ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa don Allah malam yana so a yi nasiha akan iyayensu, iyaye mata. Ya ce gidan shi daban da inda mahaifiyarsa take. Ya ce idan ya yi siyayya, duk abin da ya siyo a gidansa sai ya siya wa mahaifiyar. Amma duk da haka wai idan ya kai mata sai ta ce ai matar shi ya ba wa ta siyo mata. Sannan idan ya ba ta kuɗin ta siya da kanta sai ta ce ai dan ba na gidansa ba ne. Shi yasa yake ba ta kuɗi ta siya da kanta. Ta ce to duk randa matarsa ta je gidan ma gaishe ta wallahi ta ce da kuka, ya ce da kuka matar tashi take dawowa. Shi ne ke so a ɗan yi nasiha akan iyaye mata.
To gaskiya kamar yadda mun sha faɗa a karatu muna bayani, Allah ya raba mu da iyaye masu murɗaɗɗen hali waɗanda ɗabi'ar su ba ta da kyau. Yanzu kun ga wannan matar dai in dai yadda wannan ɗan nata ya rubuto ai ta zalunce shi wallahi. Wallahi ba daidai ba ne. Wato ina mamakin uwa ta rinƙa bala'in kishi, uwa ta rinƙa bala'in kishi da matar ɗanta. Ina mamakin uwa ta rinƙa sa ido akan rayuwar matar ɗanta. Haba hajiya, me ya alaƙar ki da me na sa ido akan rayuwar ɗanki da matarsa? Me ya kai ki? Yara ne, ki bar su je su yi ta sha'aninsu, zamani ne. In sun yi wani abu na sabon Allah ki magana. In an yi wani abu wanda yake ya saɓa tarbiyya ki magana. Amma abin da za a siyo miki, abin da za a siyo mata, atamfar da za a siya wa matar ɗanki sai kin sani, abincin da matar ɗanki za ta ci sai kin sani, mu'amalar da za su yi sai kin sani. Wannan ba daidai ba ne. Da haka iyaye mata ku ji tsoron Allah hajiyoyi. Allah ya muku arziki, ‘ya'yanku sun haifi ‘ya'ya, sun haifi, sun auri mata, to ki riƙe matar ɗanki ‘yarki. Wannan ita ce surukar arziki, ita ce surukar kirki. Ki riƙe matar ɗanki a matsayin ɗiyarki. Kar ki wulaƙanta ta, kar ki sa mata ido, kar ki hana ta jin daɗi da mijinta, kar ki zo ki takura mata. Yanzu wannan idan ya kawo mata abu, shi ɗan sai ta yi zargi cewa ai ya fara kaiwa matarsa. Dan ya guji wannan zargin sai ya ɗauki kuɗin ya bata. In ya ɗauki kuɗi ya bata ta sayo da kanta dan kada ta yi wannan zargin, kuma sai ta ce ai da matarsa ce da ya je ya sayo mata. Haba dan Allah. Sannan idan ya ɗauko ‘yar, ya ɗauko matarsa ta zo ta gaida uwar, da kuka matar take komawa ta yadda uwar sai ta ci mutuncin matar. Ta yanzu irin wannan kaga yaro kam ya riga ya yi iya biyayya da zai yi. An wuce masa gona da iri. To shawarar da nake baka shine kai ƙoƙari ka rabu da mahaifiyarka lafiya, ka ɗauka mahaifiyarka tana da matsala. Ya za ka yi ka warware? Ka yi siyasa, ka lallaɓa. Kawai ka sayo mata da kanka ka bata. In ta yi gulma ta yi surutu ka ce hajiya ki haƙuri, wallahi da hannuna na sayo miki. Hajiya zaɓi in sayo miki ko in baki kuɗin ki sayo da kanki, ita ta faɗi me take so. Ka ɗauka ka bata. Sannan kuma idan har kawo matarka ta zo ta gaishe ta yana tada hankali, ai ta zage-zage, to ka daina kawo matar taka ta gaishe ta sai an ɗan ɗauki lokaci. Lokacin da kaga tana cikin nutsuwa, an daɗe ba a haɗu ba, to sai ka zo ka ɗan kawo ta kana tsaye su gaisa sama-sama, ko ta kira ta a waya ta gaishe ta. Allah dai ya sauƙe. Wasu abubuwan dai ba su da daɗi kawai.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ya amince da ita har ajiyar kuɗi yana bata, To amma ta ce bayan ya ƙara aure sai ta ga baya ba ta kulawa. Shi ne wai take tambaya za ta iya dinga ɗauka a cikin kuɗin da ya ba ta ajiya ta sai turare haka da kayan kwalliya na mata?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Matuƙar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin, Allah ya masa rahama, an tambaye shi irin wannan fatawa. Mijin da yake baya ɗaukan nauyin matarsa, baya kulawa da ita, kuma yana da hali. Sheikh ɗin ya ce yana da hali, yana da iko, kawai tsiya ce irin ta ɗan adam da zalunci. Ya ce to ba laifi ba ne idan ta ɗauka bil ma'ruf ta yi amfani da shi. Da haka maza, ku kula da 'ya'yanku, ku kula da matanku, su ma 'ya'yan wasu ne. Duk wanda ya auro mace ya ajiye ta a gida, to ya sani da cinta da shanta da larurarta da omonta da sabulunta da kaza ɗinta duk yana wuyansa. To wajibi ne ya mata. To sai kuma ta ga cewa ya tauye mata haƙƙi baya yi, kuma za ta galabaita. In ta samu dama ta ɗauka a cikin kuɗinsa daidai gwargwado ba da niyyar ta'adi ba ta yi amfani da shi, ba haramun ta yi ba. Amma kuma sai ta bi hankali. Don wannan zamanin in ta yi haka ɗin da kyakkyawan niyyan, wani zai ce ɓarauniya ce, wani ma zai ce sata take masa, wani ma zai kashe auren akan haka. In kin san taɓa masa kayansa zai iya jawowa a samu mushkila tsakaninki da shi, to kar ki taɓa, ki haƙuri da talaucin, ki ci gaba da mai nasiha da gargaɗi da jan kunne. Amma inda kin taɓa, to Allah bai zai tambaye ki cewa kin saci kuɗin ki ba. Amma idan bai da hali kuma, to bai halatta a taɓa ba. Sannan kuma magana ta Allah, akwai abubuwan da ba necessities ba ne. In an ce necessities, daruriyat, wato ba abu ne na dole dole ba sai mace ta ce dole sai an mata. Yanzu misali kamar ana faman neman masarar da za a ci, shinkafar da za a ɓararraka, biyan kuɗin makarantar yara, larurar maganin asibiti, wai sai mace wai ta zo ta kawo maka wai bil, wai a sai mata hoda, wet lips, a sai mata jambaki, a sai mata waye waye. Haba hajiya, haba. A yanzu da ake maganar masarar da za a ci, abin da za a ci, ki kawo wa mijinki lissafi. A nan gurin in miji ya ce bai zai yi ba, bai da hali, bai saba Allah ba. Dan shafa man jambaki ake cewa ko gashin baki ko me? Wannan man wet lips, ban san ake ce masa da Hausa ba. Man baki mai ɗan laushin baki, da wani gyaran gashi, da wani zuwa shampoo da salon, wannan duk ba larura ba ne. Idan an ci an ƙoshi a gida, to sai a kawo wannan. Amma ba a ƙoshi ba a zo a kawo miji a yi masa lissafin wajen 20,000. To ya kamata kuma ku zama masu fiƙihu. Kaga wannan matar, in ka lura fa da fatawarta, to fa magana take fa akan wet lips da turare fa da wannan. To kada mace ana ta neman masarar da za a ci ta je tana ɗiban kuɗin mijinta tana ta sayan jambaki, tana gyaran jiki da waye da sauransu. Wannan bai halatta ba kuma bai dace ba, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa lokacin da zai aure ta sai da ya alkawari duk wata 3 zai dinga zuwa. To amma yanzu shekara 1 da wata 4 tun a lokacin da ta rubuto, yanzu a kai shi bai dawo ba. Sai ta tafi da a Accra suke zaune, sai ta tafi ƙauyen su mijin. Tana zuwa sai ta tarar an ce ai ya ɗauki uwar gidansa ya tafi da ita Turan.
To.
Shi ne take cewa don Allah a yi nasiha akan wofantar da mata da maza suke yi. Tana kuka ta rubuto wannan tambayar ta turo.
To ke ki haƙuri, wannan kuma ɗaya ne daga cikin abubuwa guda dubu da maza suke a wannan karo. Mutum ya zalunci, ya wofantar da iyalinsa, ya tozartar da ita. Ya kamata maza ku sani cewa duk wanda ya auri mace ɗaya, biyu, uku, to ya sani fa suna da equal rights, ma'ana suna da hakki na daidai a tsakaninsu. Kowa ya daidaita tsakaninsu, kowa ya mata adalci. Ba daidai ba ne ka je ka zubar da wata shekara 1, shekara 2, ba ka kula ta, ba maganar ci, ba maganar sha, ba maganar kulawa da rayuwarta, sai kuma a ji labari ka kewaya ka je ka ɗauke wata kun tafi har Turai. Ita wannan ta zama jaka, ta zama uwar 'ya'ya, ta zama mai gadi. Kamar yadda da yawa cikin maza, wallahi ku ji tsoron Allah. Akwai mazan da ba sa tsoron Allah, akwai mazan da ba sa adalci, akwai mazan da ba sa kulawa, ba suna mantawa da 'ya'yansu mata da su suke haifa, cewa abin da suka yi wa 'ya'yan wasu su ma sai an yi musu.
Mutum ya ta nuna zalunci ƙarara tsakanin matansa a fili, 'ya'yanka ma sun gane azzalumi ne kai, ka fifita wata akan wata. Don haka hajiya, in kina da kuɗin jirgi, ki buga jirgi ki tafi Ingila nan ku haɗu a can. Kamar yadda ya kama mata, ke ma ya kama miki. In yayi magana ki ce eh, na zo hutu ne. Kuma idan za ki dawo ya haɗa miki wasu daloli aljihunki ki taho. Ki ci gaba da kulawa da makarantar 'ya'yanki da sauransu. Ko ya rinka zuwa, kuma ku yi alkawari yaushe zai rinka zuwa. Duk bayan wata nawa zai rinka zuwa. Ki ce in baka zo ba aiki ya maka yawa, turo min tikitin jirgi ni in tafi. Wannan shine daidai. Amma namiji ya zo ya ɗauki 'yar ƙaramar mata yarinya ya tafi da ita Ingila, guzuma uwar 'ya'ya kuma ya batta tana cin azaba. Wannan zalunci ne, haramun ne, la yajuz. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mu akan mai adalci tsakanin iyalanmu, kuma mai adalci a tsakanin 'ya'yanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana halinmu, ya gyara mana ɗabi'unmu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa ya samu saɓani da iyalinsa, cikin fushi ya rantse ya ce ba zai taɓa yafe mata ba. To amma daga baya ta nemi afuwarsa, ya ce ya yafe mata. To wai ina matsayin rantsuwar da ya yi?
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana a cikin hadisi, duk wanda ya rantsuwa ya ce ba zai wani abu na alkhairi ba, to ya aikata wannan alkhairin, wal yukaffir an yaminihi, sai ya kafara azumi guda uku akan wannan rantsuwa din da ya yi. Da haka ka yafe mata din, sannan kuma ka ci gaba da kyautata mata, sannan ka yi azumin kafara, shikenan an gama wannan. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce abokinsa ne ya aure, to ya ce wai bayan an kawo matar sai ya same ta wai ƙirjinta kamar namiji na namiji yake, sannan kuma ya ce tana da warin baki, ya ce kuma iyayenta ba su faɗa masa ba tana da wannan matsala, kuma ita ma kafin a yi auren ya sha tambayar ta ko tana da wata matsala, ta ce masa ba ta da matsala. Yanzu kuma da yawa waliyinta magana, sai waliyin nata kawai ya ce masa wai ita ma gado ta yi. Shi ne yake cewa idan ya sake ta babu laifi.
Amma wannan wali wato ɗan renin hankali ne ba kaɗan ba. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke. Duk wanda ya yi aure, malamai sun faɗa cewa duk wanda ya zo ya yi aure, sai bayan ya yi aure sai ga an yaudare shi a cikin auren, ya tarar da wani abu da ba haka yake tsammaninsa ba a jikin matar, an ɓoye masa wani aibu, to ya halatta ya saki matar ya sallame ta. Akwai hadisi sahihi ingantacce, manzo Allah ya auri wata mata, da ya zo suka tare da ita sai ya ga wani abu, wa ra'a ala kashiha bayadan, ya ga alamar kuturta da wani abu haka a jikinta, ya kyamaci wannan abun, sai annabi ya ce da ita ilhaqi bi ahliki, ki tafi gida. To daga nan malamai suke ta bayanin cewa wato ɓoye aibu na yarinya, matar da za a aura ko bazawara ko ma wace mace da za a aura, haramun ne a ɓoye aibu. Kuma duk wanda aka ɓoye masa aibu ya ga bai iya gamsuwa ya ci gaba da zama da matar ba, to ba laifi in ya sake ta ya sallame ta, ya mata saki ɗaya sallame ta, Allah kiyaye. Kuma kaga wannan malam shine hikima ta shari'a da aka ce duk wanda zai auri mace ya kalle ta. Wannan hadisi ne sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya zo ya ce masa yana neman wata yarinya, sai manzo Allah ya ce ka ganta, hal nazarta ilaiha, ka ganta? Yace ban ganta ba. Yace to ka koma ka je ka ganta, ka koma ka je ka kalle ta. To ka ce kirjinta irin na namiji ne, to ban sani ba ko soso take sawa ko wani cushe take, watakila Da alama ta yaudare shi ne.
Da alama.
To kaga auren an shigar da yaudara kenan. To shi yasa Ibn Hazm Allah ya masa rahama da wasu malamai suka ce wannan hadisi yana nuna ya halatta namiji mutum ya ga mace, ya ga abin da zai sha'awa a tattare da ita, ya aure ta. Ya kamata a ce ta yi bayani kamar yadda shi waliyin nata ya ce wai gado ta yi. To shi waliyin ai ya sani kenan, me yasa bai masa bayani ba?
Ya sani kenan.
Ina ga waliyin ma ya rena maka hankali ne wannan ya gaya maka wannan maganar. To amma in kaga za ka iya riƙe ta a haka, ka yi ibada Allah ya baka lada, to ka je ka yi ta fama, Allah ya kiyaye. Maganar warin baki kuma za a iya gyarawa ai.
Ta rinka wanke bakinta, akwai mayuka da ake amfani, makilin makilin da turaruka na baki, ta rinka sawa, sai ku ci gaba da zama da ita. In ka ga ba za ka iya ba, kar ka yi faɗa da ita, kar ka samu matsala, rubuta mata takarda ɗaya ka sallame ta, Allah kiyaye hanya. Shikenan. Me dalili? Sun yaudare ka. Kamar yadda na yi bayani, duk matar da take da illa, iyaye ku ji wannan maganar, duk wacce za ta aurar da ɗiyarta, duk uban da zai aurar da ɗiyarsa, idan tana da wata larura a faiwa mijin nan bayani, a yi wa saurayin nan bayani. Wani fa idan ya aura ya ga illa fa baya iya haƙuri fa, za a samu matsala. Kun kashe kuɗin auren ku, an yi sanarwa, an buga invitation, a zo a ga aure bai daɗe ba an sallame ta. Yanzu ana samun 'yan mata masu fitsarin kwance. To a sanar da miji in ya zo zance ya ganta ta yi kwalliya ta yi ado, ya ɗauka haka take, a ce to fa tana da matsalar fitsarin kwance. Kaga za ka iya, bismillah, ka je ka ɗebe ta haka, Allah kiyaye hanya. Akwai matan da suna da larura, suna da ciwo a gabansu. Akwai wani kes ɗin da muka yi taɓa yi wata shekara, wani ya mun fatawa cewa tun da ya auri matarsa yau shekara nawa bai iya ma saduwa da ita ba. Wani ƙaho ne a gabanta ya fito, wani abu ne ya tsiro a gaba, kuma ita ta sani ta yadda ba yanda za a iya saduwa da ita. Ta sani, iyayenta sun sani, ba a kai ta asibiti ba, a yi mata magani ba, kawai aka je aka ɗaura masa aure. Ya zo ya gani, kaga an zalunce shi. Ko kuma gurguwa ce wataƙila tana ɗingishi, sai ta tashi ta yi tafiya a gabansa ya gani, ba laifi ba ne ba. Ko kuma tana da wata larura, ko tana da aljanu. Yanzu akwai 'yan mata da za ga yarinya masha Allah kyakkyawa, mai halitta mai kyau, mai komai da komai, ga addini ga komai, amma tana da aljanu birjik a kanta. Sai mutum bayan ya aure ta ya je ya tarar da wannan matsaloli na shaidanu da aljanu a tattare da ita bila adadin, kuma ya zo ya kasa haƙuri. Da haka wannan duka laifi ne na 'ya'ya, a laifi ne na iyaye ba sa faɗan aibun waɗannan 'ya'ya. Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya gyara mana. Da haka kai kana da zaɓi, ko dai ka riƙe ta Allah ya baka lada, ko kuma ka sallame ta baka yi laifi ba, baka saba Allah ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa watan ta 10 da aure, amma ta ce tun satin farko da suka yi mu'amalar aure da mijinta babu wani abu da ya sake shiga tsakaninsu. Ta ce ko taɓa jikinsa ta sai ya nuna mata baya so, kuma ta ce ba a yin kwana 5 ba a yi faɗa ba. Shi ne take cewa za ta iya cewa ya sake ta, tunda yanzu iyayenta sun san halin da ake ciki.
To, abu na farko dai magana ta Allah, iyaye ya kamata, ba ni sunan shi, mazaje ya kamata a ji tsoron Allah, a kiyaye kyakkyawan mu'amala. Annabi ya koya mana mu zama masu kyakkyawan mu'amala da mu da matanmu. Ba farin ciki sai baƙin ciki, ba kyautatawa, ba faɗan magana mai daɗi, babu alaƙar auratayya. To me amfanin auren? Shawara ta gare ki yar uwa, tunda dama wannan shafi namu muna ba da ma'aurata ne shawarwari me ya kamata su yi. Ki ɗan gwada sa'arki, a haɗa manya su yi masa nasiha ko malamai su yi masa nasiha, a bincika kuma anya bai da lafiya, ko dai yana da ɗan motsi a kansa, ko kuma yana da shaiɗanu aljanu a tattare da shi. Magana ta gaskiya, akwai mazajen da ana aura musu 'ya'ya ba a binciken hankalinsu. Wani yana da ɗan taɓuwa, amma fa ba ganewa ake ba, ba wanda zai fahimta sai matarsa da ta aure shi. To shi yasa ake so a yi soro bincike sosai kafin a yi aure. To idan har yana larurar rashin lafiya ne, kar a yi gaggawan kashe auren, a neman masa magani. Saboda gaskiya akwai abin mamaki mutum ya zo ya auri matarsa kuma ya zo ya ƙaurace mata ba alaƙa.
Tun satin farko.
Tun satin farko?
Ƙara komai ba.
Ba a yi komai ba, ba wata alaƙa. Ko dai an masa sammu sihiri, ko kuma akwai shaidanu ko a baibaɗe a kansa. To wataƙila kada ki masa gaggawa ki kashe masa aure, ko ya zo ya sallame ki, daga baya kuma a zo a gane cewa akwai wata matsala ne. Idan yana da larura a neman masa magani, Allah ya warkar da shi, Allah ya yi masa. Amma dai abin da hankali na ya fi kwanciya akan wannan, kamar mutumin nan bai da lafiya, a neman masa magani a kuma zaunar da shi. Wataƙila an yi masa sihiri ne da zai shiga tsakaninki da shi, kuma zai iya faruwa. Allah ya shiryar, Allah ya ganar. Ki je ki ɗan gwada sa'ar ki, ki yi ƙoƙari ki daɗa kiran mu, ki turo mana da tambaya, sai mu daɗa baki wata shawara idan ba a samu gyara ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa Allah ya jarrabe shi da son wata baiwar Allah, ya ce wai son da zai iya yin komai a kanta, ita ma tana son shi.
Ban gane zai iya komai a kanta ba.
To ina ko zai iya kashe mata kuɗi yake nufi ko dai.
Ko zai kashe kansa ko?
To dai haka ya faɗa. To sai ya ce ita ma tana son shi. To amma matsalar wai akwai wani cousin ɗinta, ma'ana wanda suke ɗan ƴan uwa dai haka. Cousin ɗinta kuma iyayenta sun ce shi za su bawa. So ya ce ya yi ta roƙon Allah wai har a daren Lailatul Qadri. To amma ya san Allah ne kawai zai iya bashi wannan yarinyar. Ya ce amma fa wannan cousin ɗin.
A buga shi a kada shi. Na biyu, duk wanda zai shiga neman aure ya tabbatar shin yarinyar nan tana son sa? In macen tana son sa, duk kuɗin da cousin ɗin yake da shi ba za ta aure shi ba. To kaga wannan maganar tasa tana nuna wala Allah yarinyar ta fi karkata zuwa ga shi mai ɗan maiƙo-maiƙon. Haka iyayen yarinya sun fi karkata zuwa ga shi mai ɗan maiƙo-maiƙon. Da haka kar ka je ka shiga takara da wanda ya fi ka ƙarfi a siyasa ko wanda ya fi ka fawa akan mace. Mata ko yanzu masu kuɗi suna da tasiri babba a kansu. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, ka nemi ‘yar uwarka, ‘yar talakawa ko wacce take daidai ruwa daidai tsaki, sa'arka. Amma ka je ka shiga takara ga wanda yake zuba kuɗi, ya mallake iyaye, ya mallake yarinya, kuma ka je ka kafu kana ta addu'a a cikin sujada. Kai ma ka san baka kamo hanya wacce take ta daidai ba ai. Sannan abu na biyu, addu'a ba ta da shakka akan samuwa, ba za ka daina yin addu'a ba. Kana so ka gaya Allah, ya Ubangiji, ina son yarinyar nan, in alheri ce gare ni Allah ka bani. Idan ba alheri ba ne Allah ka bani haƙurin rashinta. Babu wani abun da zai taɓa imaninka ai. Kenan addu'ar ka ci gaba da yi, kar ka daina. Idan ka ga baka same ta ba, in ka ga baka same ta ba, to wannan yana nuna cewar to kenan yarinyar Allah ya ƙaddara ya karɓi addu'arka ba alheri ba ne gare ka. To me wani na taɓa imaninka? Cewa wai kar ka je ka ci gaba da addu'a kuma ba a baka ba. Alamu yana nuna shi kansa ya san cewa yarinyar nan ta fi ƙarfinsa, ba kuma daidai shi take ba. To kaga wannan ba zan ce kar ka yi addu'a ba, ka yi addu'a don Allah yakan iya canjawa, wataƙila ya mutu wanda ake neman nasa ko wanda ake so ɗin ya mutu. Wataƙila a samu wata mushkila ko wata damuwa a tsakani. Duka komai yana iya ainihin faruwa. So ina ba da shawara ka ci gaba da yin addu'a kuma, amma gaskiya kar ka ɗankwara ranka a kanta. Yawwa, kada ka ɗankwara ranka a kanta. Kawai ka bari in Allah ya sa alheri ne ka gaya Ubangiji Allah ya baka ita. In ba alheri ba ne Allah ka bani haƙurin rashinta. To shikenan kaga baka da wata damuwa dan ya zamanto Allah bai sa ka samu ba. Shikenan. Allah ya ganar da mu, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu nasara. Idan matarka ce Allah ya sa rabonka ne, in ba taka ba ne kuma Allah baka haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa duk lokacin da mijinta yake mu'amala aure da ita, idan yaron ta ya farka daga bacci, ta ce mijin baya bari ta tsarkake jikinta kafin ta shayar da yaron. Kawai sai ya ce mata ta ci gaba, ta shayar da shi a haka ba tare da ta tsarkake jikinta ba, kuma sannan shi ma yana ci gaba da abin da yake yi na mu'amalar auren kenan. Shine take cewa har ga Allah abin yana damunta sosai. Shine take tambaya don Allah ya bayya za ta yi.
To gaskiya wannan akwai ɗan rashin ladabi da rashin kulawa haka, bai kamata ba gaskiya. Abu na farko dai ba laifi ba ne don mace ta shayar da ɗanta tana da janaba a jikinta. Ba laifi ba ne. Da ki kwantar da hankalinki dan kin shayar da ɗanki kina janaba a jikinki. To amma a ci gaba da mu'amala ana shayar da yaro, wannan akwai rashin kulawa kuma rashin sani ya kamata, bai kamata ya ba. Sai a yi masa bayani sai ya haƙuri. In an gama kulawa da yaron to sai ya ci gaba da mu'amalarsa. Wannan shine abin da ya kamata ya yi, kuma a gaya masa ta hanyar da ta dace, ta hanyar ladabi da biyayya da girmamawa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana da miji, tana da yara biyar. To idan ya kawo abincin dare ta ce ba ruwan shi da na safe ko na rana. Sannan baya biyan school fees, amma yana biyan na sauran 'ya'yan matansa, yana da wasu matan kenan. To.
To kawai rannan sai ya neme ta a cikin dare, sai ta hana shi, ta ce wallahi bata ƙoshi ba, bata ci abinci ta ƙoshi ba. Kawai ta ce a daren ya ɗauke kayansa ya tafi, washe gari ya turo da saƙo ya ce wai ta koma gidan ubanta kamar yadda ta faɗa. Shine kuma ya ce wai duk yaron kuma da yake son cin abinci ya je ya koma gidan kishiyarta. Shine take cewa wallahi ita fa za ta kashe auren nan, amma dai a bata shawara.
To, ke ma sai mu ce da ke ba za mu daina cewa ku yi haƙuri ba. Allah ya jarabe ki da miji mara adalci idan har abin da kika faɗa haka ne. Yana hakkinki ne ya ciyar da ke da safe da rana da daddare, kuma wajibinsa ne ya adalci kamar yadda yake ciyar da wancan gida da biyan kuɗin makaranta ma 'ya'yan wancan gida, ke ma 'ya'yanki ya biya miki.
Da school fees.
To ban sani ba laifin 'ya'yanki ne ya shafe ki ko laifinki ne ya shafi 'ya'yanki. Mijinki bai daidai ba, mijinki bai adalci ba, abin da ya bai kamata ba. To, sai abu na biyu, ya kamata ya baki hakkinki, amma bai baki hakkinki ba. To shi kuma akwai hakki da yake tsakaninki da shi na auratayya, wanda ya kamata ki kuma ki bashi wannan hakkin. Idan kin yi ne don ki ladabtar da shi ya daina yi, wataƙila ya ji haushi ko ya ga abin da ya bai kamata ba ya gane. To wannan ba laifi ba ne don kin ƙaurace masa, amma da niyyar ya gyara ne. Akwai wanda aya da hadisi ba ta sa ya gyara, amma wannan canjin mu'amalan da ƙauracewan zai sa ya gyara. Idan an yi ne don ya gyara, kuma ana tsammanin zai gyara ɗin in an ƙaurace masa, to ba laifi ba ne a ƙaurace masa saboda so ake ya gyara ba ƙinsa ake yi ba. Kuma kina da uzuri, ba za mu hana ki ba tunda baki ci kika ƙoshi ba, kina cikin yunwa. Bai baki abinci ba, ya zai zo ya neme ki da alaƙar aure? Babu ma nutsuwa ai, tunda kina cikin yunwa, kina da uzuri tabbas. To amma da kin sauke naki nauyin ke, nauyin da Allah ya ɗora miki a kan shi, bai da bakin da zai soke ki, bai da bakin da zai ce kin tauye masa haƙƙi. Ke kuma naki ki bi a hankali Allah ya baki. To da ya fi. Yanzu kin ga kin yi aiki da tunaninki, shi kuma bai dawo hayyacinsa ya gane cewa shi ne ya zalunci, ya yi abin da ba daidai ba. Yanzu yana nema ya kashe miki aure. A nan ba na baki shawarar ki kashe auren. A yi masa nasiha, a yi masa faɗa, a ja masa kunne, kuma a yi masa bayanin da zai iya fahimta da kuma yaren da zai iya ganewa da kuma irin mutanen da yake ganin girmansu, ya ji bayanansu don ya gyara, ku ci gaba da zaman aure, ya ci gaba da kula miki da 'ya'yanki. Idan ya gyara, ku ci gaba da zaman aure. Idan ya ci gaba da tafiya a haka, ya taurin kai, ya ƙi ya gyara, an masa nasiha, an masa faɗa, an yi duk abin da za a yi, ya ƙi ya gyara, kuma kika ga ke ba za ki iya ba, kina cutuwa, to ya halatta ki kashe auren. Ki bar masa 'ya'yansa ya je ya ci gaba da kulawa da su, su je su ci gaba da cin abinci a can. Ki kuma Allah baki wani namijin wanda ba shi ba. Amma wannan shine shawara ta ƙarshe, abu na ƙarshe ne da zaki, ba shine na farko ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce mijinta ya kasance yana siyo musu kayan abinci wanda ya musu yawa. Ta ce tana gudun kar su lalace, za ta iya dinga ɗaukawa tana bayarwa ba da izininsa ba. Ta ce idan ta faɗa masa ba zai bayar ba, zai yadda ba. Ba zai yadda a bayar ba. Gwara su lalace.
Bai halatta mace ta ɗauki wani abu na kayan mijinta ta kyautar da shi ba idan mai nauyi ne mai yawa ba, wanda idan ya gane zai yi faɗa. Bai halatta ba. Amma ɗan abin da bai kai ya kawo ba, ɗan bawa almajiri, ɗan bawa maƙota, baƙi sun zo a basu, wannan bil ma'ruf. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi ba laifi ba ne idan mace in ta ciyar da wani abu daga cikin dukiyar mijinta, ita ma tana da lada. Ba ita kaɗai ba, mai sharan gidan ma yana da lada, mai gadin gidan ma yana da lada. Da haka abin da bai kai ya kawo ba, ɗan kaɗan wanda ba zai iya cutarwa ba, dan kin ɗauka kin yi kyauta da shi kin bayar, wannan babu komai a kai. Amma abinci mai nauyi ya je ya siyo ya ɗauka, a ɗauka a ga cewa kina fita da shi kina kaiwa wani guri, ba lallai ya iya fahimtar ki da sunan sadaka kike yi ba, kuma ba lallai ya iya fahimtar cewa abin ya yi yawa ba ne ba. Da haka me za ki yi a nan? Sai ki masa bayani ki ce, do Allah ko za ka yi mana izini mu rinƙa ba wa maƙota ko mu ba wa wasu saboda abincin namu ya wadace mu daidai gwargwado. In ya ce a ba damuwa, in ya ishe ku ku bayar. Za ki iya ba da dafaffe kuma ba sai ɗanye ba ai, tunda ya muku yawa.
Yauwa, tunda Zai wahala ɗanye ya lalace.
In kin dafa Yawwa, zai wahala ɗanye ya lalace. Idan kun dafa sai ki da yawa, sai ki ɗauka ki bayar. Shi ma kada ya wuce gona da iri. Kada ya wuce gona da iri. Idan kuma haka bata yi ba, to ki gaya masa, Alhaji, ka rage kayan abincin da kake kawowa, kwano 20 da kake kawowa yayi yawa, 15 ya ishe mu. Jarkar manja guda biyu da kake kawowa ka rage, ɗaya ta ishe mu. Katon ɗin magi da kake kawowa, Alhaji, ka rage ka ba mu rabin katon. Tunda kin san bai da imanin da zai yadda ki ba da sadaka, to sai ki ce ya rage, shikenan an zauna lafiya. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba wai take cewa macen da ta mutu wajen haihuwa, amma kuma wai cikin ba ta hanyar aure aka same shi ba, wai menene matsayin wannan matar?
Mai saɓo ce, ta yi ciki na banza, tana kan saɓon Allah kuma ta mutu. Amma dai akwai nassi da ya nuna cewa in mace ta mutu a cikin irin wannan yanayi, tana cikin naƙuda, ana tsammanta mata rahama. A nan gurin lokacin haihuwar aka duba da kuma wahalar haihuwar aka duba. To irin wannan sai a ce Allahu a'lam da halin da take ciki. Wataƙila Allah ya kama ta da zunubinta da ta yi na zina, ya kuma yi mata rahama akan falalarsa. Da haka wannan Allah shi ya bar wa kansa sanin yaya matsayinta, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta yi aure shekara 1 da 'yan watanni, mijinta ya daina zuwa inda take, ya tare a wajen uwar gida. Ta ce uwar gidan ma ba ta haihuwa. Ta ce ita ta haifa masa ɗa, ita wacce ta rubuto tambayar, yaro, amma ya ce wai yaron ma ya bar mata. Haka ya ce mata. Shi ne take tambaya menene hukuncin zaman. Sannan kuma ta ce tana so ta je idan akwai inda malam zai tura ta wajen karya sihiri. Da
To, abu na farko dai, duk lokacin da miji yake tare da matarsa, wata wadda yake tare da ita tsohuwar matarsa uwar gida ba ta haihuwa, kuma ya zo ya samu wata tana haihuwa, ya ƙaurace mata, ya guje mata ita mai haihuwar, to wannan yana nuna wani al'amari kamar haka. Ko dai halinki bai da kyau ke mai tambayan, wataƙila kina da wani mummunan hali da baki gaya mana ba, kuma daman halinku ne, ɗabi'arku ne, kun zo tambaya ba kwa faɗan laifinku. To amma dai ba zarginki nake ba, Allahu alam. In kin san kina da wani hali mara kyau da zai sa mijinki ya guje ki har yi fushi da ke, dan ko 'ya'ya 100 kike haifa masa, in kina yanka masa wani rashin kirkin zai iya cewa ya tafi ya bar miki 'ya'yan ma gaba ɗaya. In kina da wani hali, to ke ce mai matsalar, to sai ki gyara. In kuma kin san baki da wani hali, to akwai yiwuwa ba lallai ba ne wataƙila a ƙyale ki ki zauna lafiya da mai gidanki, to sai ki nemi maganin karya sihiri, ki je ki ta fafatawa, ki ta addu'a, shi ɗin kina masa addu'a, ke ma kina yi wa kanki, amma kar ki gaggawan kashe auren. Wataƙila tsakaninku aka shiga. So idan a Kano kike, sai ki buga wa shi injiniya mai amsan tambayoyi, sai a haɗa ki da 'yan uwa da za su taimaka miki wajen baki addu'o'i da za su karya sihiri. Inda hali ma ki ɗauko mijinki kawo shi, a yi masa nasiha, a yi bayanin dalla-dalla ya fahimta. Kar kuma ki sa zargi akan kowa, dan kada a tashi daga fata wannan ki je ki ce uwar gidanki ne ta miki sihiri, ni ban faɗa ba, kuma ba mu sani ba, Allahu alam. Allah gyara mana.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ita ma su biyu ne a gurin mijinsu. To ta ce ta haihu, amma idan yana ɗakinta wai sai ya nuna mata ba shi da lafiya, ko kuma ya fara zuwa ɗakin waccan ya abin da zai yi sannan ya dawo ɗakinta ya kwana. Shi ne take tambaya hakan da yake yi adalci ne?
Ba adalci ba ne, zalunci ne, kuma ba daidai yake ba, kuma kar ki yadda da wannan wulaƙancin. Sunan wannan abun wulaƙanci. Ya kamata a yi masa bayani cewa haram yake aikatawa. Ya je biya buƙatarsa a ɗakin waccar, sai ya zo ke kuma ya miki bacci a ɗaki. A taka masa birki ta hanyar da ta kamata, ta hanyar da ta dace. Kuma a gaya masa ya ji tsoron Allah. Duk wanda baya adalci tsakanin matansa sai ya tashi ranar tashin alƙiyama rabin jikinsa a shanye. Sai a ce wannan su ne waɗanda suka yi aure ba sa iya yin adalci tsakanin matansu.
Abu na biyu malam, kada a yi tuya a manta da albasa, ko kuma kina da larura a tattare da ke baki gaya mana ba, ko kina da wata matsala a karan kanki baki faɗa ba, ko baki da yanayi mai kyau da kike karɓan mijinki. Da haka ya ƙwammace gwanda ya je ɗakin ‘yar uwarki ya biya buƙatarsa ta sunna. Wataƙila gidanki akwai ƙazanta, wataƙila ɗakinki wari yake yi, wataƙila baki da mu'amala, wataƙila mafaɗaciyar mata ce ke, wataƙila ƙazama ce ke, wataƙila cin mutuncinsa kike yi, wataƙila fuska ce ba kya sake masa, wataƙila, wataƙila, wataƙila. Kullum mu rinƙa kula da wani abu. Kullum idan har mace ta kawo kukan mijinta yana ƙaurace mata, to kada a duba laifin mijin shi shi kaɗai, ita ma a bincike ta ko tana da wata matsalar. Don haka wata matar take yadda ka san azara dinkim haka take a tsaye, ba sakin fuska, ba maganganu masu daɗi, ba faranta wa miji, ba nuna an damu da shi, ba abincin kirki, ba yin abincin a kan lokaci, ba yin haƙuri da mutum ya dawo a ta kawo masa matsaloli, a ta kawo. Akwai matar da kana zama, ni fa kaza na ma ya ƙare, da ta ɗan sha iska, baka bani ma kuɗin kaza ba, aikinta kenan, maroƙiya ce. Yaushe miji zai daɗin rayuwa da ke? Ba ki da siyasar zama. Namiji ba a tambayansa wani abu sai an seto shi yana cikin walwala. Kin ga ya dawo gida aljihunsa yana lagai lagai lagai, akwai kaya aljihu. Ki masa wasa, ki masa dariya, ki ɗan shigar da buƙatar ki. Amma mutum ya zo a ƙoƙe, bai ci abinci ba, bai ƙoshi ba, ba a biya albashi ba, ko wani ya ɓata masa rai, ko wani ya cuce shi, ko ya muku wata hidima ya kashe muku wasu kuɗi, sai kuma ki zo ki ɗauko wata buƙata ki ce wai a baki. Ba ku da siyasa, shi yasa mazajen ku suke ƙin taimaka muku. Dabara ake, hikima ake. Akwai lokacin da ko gaya masa ba za a yi ba. Kai wallahi idan kin iya zaman auren, akwai lokacin da miji zai tambaye ki ko akwai wata matsala, ki ce alhamdulillah ba komai, kuma fa akwai. Ki bari sai kin ɗau seti tukunna. Jirgi baya tashi sai yayi seti. Ki kula da kyau, Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa don Allah tana neman malam ya taya ta da addu'a. Tana fama da wani sihiri mai rikitarwa da gaske. Ta ce kuma tana neman dai shawara ita ma akan abin da ya shafi jinnu da asiri.
To Allah ya baki lafiya. Dukkan 'yan uwanmu matan aure ne da 'yan mata da suke fama da sihirce-sihirce, Allah ya yi musu. Kuma ki nemi maganin karya sihiri kamar yadda mun sha yin bayani. A nemi ganyen magarya guda bakwai, maganin karya sihiri da manzon Allah ya yi bayani. Ganyen magarya guda bakwai, a niƙa su a cikin turmi na ƙarfe ko kuma dai turmi haka ko abin da za a niƙa shi. A samu kaman galan ko bokiti na ruwa a zuba ganyen, a karanta waɗannan surorin alif lam mim zuwa muflihun, a karanta ayatul kursiyu gaba ɗayanta a cikin ruwan, a karanta amanar rasulu har zuwa ƙarshe a cikin ruwan, a karanta wasafati saffa fazzajirati zajra fattaliyati zikira inna ilahakum lawahid har zuwa ayoyi kamar guda 12. A karanta kuliya ƙafa ɗaya, a karanta ƙul huwallahu sau uku, falaki sau uku, nasi sau uku, fatiha kamar sau uku ko sau bakwai. A koma can ayoyin wa auhaina ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa alhaq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wannan a karanta a cikin ruwan. A karanta ayar qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wala yuflihu as-sahirun. A karanta wannan a cikin ruwa. Waɗannan ayoyin gaba ɗaya da na faɗa duk a karanta su, numfashin mutum yana motsa wannan ruwa. To sai mutum ya je ya samu wuri mai tsarki, ba banɗaki ba, sai ya wanke jikinsa da wannan ruwa, ya kurɓa sau uku, ya wanke jikinsa, wanki na shafewa ba wanki da ruwa zai gudu ba. A rinƙa yin wannan sau ɗaya a rana ko sau uku.
Ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, in ruwan ya ƙare a daɗa zubawa a karanta waɗannan ayoyi. Ganyen magarya ne kawai da farin ruwa. To insha Allahu ta'ala in dai akwai sihiri a jikin mutum, to Allah zai warware wannan sihirin, kuma Allah zai ba da nasara. Kuma kar a daina ko da tsawon lokaci. Mai sihiri in ya maka yana jaddadawa. Wani lokacin za a ma sihiri ka warke, to sai mai sihirin sai daɗa maimaitawa. To ina baki shawara ki kula da wannan, da kuma ita wacce yar uwa ita ma da ta ce tana neman maganin sihiri ko a haɗa ta wani zai ma, to gashi na yi bayani, sai a kula da daidai gaban a nemo ayoyin sai a je a yi ta yi. Allah ya baku nasara, Allah ya ba mu dacewa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa mahaifinsa ne yake so ya auri wata yarinya, amma gaskiya mahaifin yarinyar malamin tsibbi ne. Ya ce an yi an yi an nusantar da baban nasa, amma ya cije ya ce dole sai ita. Shi ne yake nema don Allah a bashi shawara me yafi dacewa ya yi.
To na farko dai baka da iko akan matar da babanka zai aura.
A'a, ɗan baban ne yake so ɗan ya aure ta.
Ok, na ɗauka ko uban ne zai aura wata.
A'a, ɗan ne.
Ma'ana ɗan ne zai aura sai uban ya ga.
Uban ne ya ce ya aure ta.
Ya to na ji.
Ya auri dole yarinyar.
Uban ne ya ce ya auri ‘yar, kuma shi ya san cewa uban yarinyar ɗan tsubbu ne, matsafi ne, kuma an faɗa uban.
Ɗan tsibbi ne. Kuma an faɗa wa uban. Ya ƙi yadda.
To na farko, abu na biyu, abu na farko shine iyakacin abin da iyaye suke da shi a shari'a su ba da shawara. Dan Qur'ani cewa yi a karan kanka kai mai aure, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ma taba lakum, ba ma taba li abaikum wa ummahatikum ba. Ku auri abin da ya muku daɗi, abin da ya pleasing ɗinku, abin da hankalinku ya kwanta, matar da ra'ayinka ya kwanta, ka yadda ka gamsu. Kenan kaga shari'a ta ba wa ɗa ya yi zaɓi a kan matar da zai aura. Ba wai babanka shi ne zai ga macen da ta yi masa ya ce dole sai ka aure ta ba. Ina so iyaye su fahimci wannan, yana da muhimmanci ƙwarai. Amma uba yana iya ba wa ɗa shawara. Aure ra'ayi ne, aure kwanciyar hankali ne. Ba lallai ba yarinyar da shi uban ya ga ta yi masa to kuma ta yi wa ɗan. Zai iya yiwa mutum bai yi ba, ko malamin ka ya baka shawara ya ce auri wance, ka yadda da salaharta, ka yadda da ingancinta, amma kai hankalinka bai kwanta ba, saboda Qur'ani ya ce ma taba lakum. Da haka a nan gurin babanka bai kamata ya maka tilas ka auri yadda hankalinka bai kwanta a kanta ba. Ku fahimci wannan gabar. To amma babanka yana iya baka shawara. Idan har ka yi bincike ka tabbatar da ubanta ga ɗabi'arsa, to kam lalle ya kamata gidan da za ka je ka yi aure ka samu surukan arziki, surukan ƙwarai. Dan zai iya yiwuwa ka mutu ka bar 'ya'yanka a mai da su gaban wannan sirikin ya je ya koya musu bokancin ko tsafin ko wani abu makamancin wannan. Wannan shine fiya ɗin, wannan shine abun tsoron. Mutum kar ya je ya jefa kansa ya saka zuri'arsa a gidan da yake ba su da inganci, ba su da tarbiyya ta addini. Abu na biyu, zai iya yiwuwa kuma yarinyar kirki ce, mai mutunci ne, ba ta yadda da ra'ayin uban ba, kuma ba ta goyon bayan uban. Ita ma tsautsayi ne yasa ta ga ta tarar da ubanta matsafi ne, ubanta boka ne. To ba mamaki mahaifinka wannan janibin i duba maka, ai yarinyar ba ta da ra'ayin uban, kuma ba ta goyon bayan uban, kuma ba ta yadda da abin da uban ya yi ba ko yake yi ba. To a nan gurin ka yi ladabi da biyayya wa ubanka, ka auri wannan yarinyar, ka yi jihadi, ka fitar da ita daga cikin duhu, ka fitar da ita daga cikin halaka, ka musuluntar da rayuwarta, kuma ka shiga tsakaninta da mahaifinta ta yadda bai zai yi nasara akan ta ba tun da ka riga ka aure ta. To idan kai wannan, to a nan gurin ma ya kamata a yaba maka, ka yi jihadi kuma ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Zai iya yiwuwa mahaifin shi kuma yana da uzuri, wataƙila ya fahimci yarinyar ta ƙwarai ce, ta kirki ne, kuma ba lallai ba ne tana goyon bayan ubanta. Ina fata ana fahimta. To ina ba da shawara ka duba waɗannan ɓangarori guda biyu. Idan har yarinyar tana goyon bayan uban, kuma tana tare da uban, kuma kana tarbiyyar uban na bokanci da tsafi ɗin nan, to kar ka aure ta. Ya saura gare ka, ka yi ta ƙoƙarin ka gamsar da mahaifinka cewa lallai ba za ka auri yarinyar nan ba cikin ladabi da girmamawa. Ka haɗa shi da mahaifiyarsa, ka haɗa shi da baban shi shi ma, ka haɗa shi da abokanansa, ka haɗa shi yan uwansa, ka doge lallai kada a sa ka je ka auri matar da hankalinka bai kwanta a kanta ba, kuma wadda zai iya affecting tarbiyyar 'ya'yanka da jikokin babanka.
Idan ko ba haka ba ne ba, to ka yi haƙuri ka je ka aure ta, ka yi jihadi ka tsamo ta daga cikin halaka. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana bara addu'a don Allah malam ya roƙa mata Allah ya kawo mata mafita tunda suka rabu da mijinta. Ta ce yau shekara 5 ko da wasa ba wanda ya ƙara cewa yana son ta. Take cewa wai kafin su rabu da mijin nata ya taɓa ce mata wallahi ba.
Insha Allahu abin da mijinki ya faɗa ƙarya yake yi, ƙarya yake biyu, ƙarya yake guda uku. Ba wanda ya isa ya hana wani ya aure sai dai in Allah bai ƙaddara ba. Allah ne kaɗai ya isa. Ki yadda da wannan rashin auren naki, kar ki taɓa sawa cewa wai mijinki ne ya hana ki aure, amma na yadda zai iya miki sammu, zai iya miki sihiri. To sai ki je ki nemo maganin karya sihiri da muka yi bayani ɗazu, ki ci gaba da amfani da shi, a ci gaba da addu'a da roƙon Allah da sadaka, Allah zai kawo miki mijin da ki aura. Amma kar ki saka tasirin ƙin auren ki cewa mijinki bai yadda ba, har ku je ku nemi yaddarsa sai ya yadda ke aure. Ƙarya yake yi, mushirki ne. Matuƙar yayi wannan itikadin cewa ba a isa aure ki ba sai shi, ƙarya yake yi kuma bai isa ba. Da haka karki wannan belief ɗin, karki wannan ƙuduri. Insha Allah muna miki addu'a Allah ya aurar da ke, ki ci gaba da neman magani. Akwai yiwuwar sihiri ya mata, akwai yiwuwar sammu ya mata, akwai yiwuwar kuma jarrabawa ce. Eh, Allah ya bata yadda za ta yi.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai menene hukuncin yi wa miji wanki? Ta ce ita ta kasance ba ta yi wa mijinta wanki, amma ya ce wai yana cikin biyayyar aure. Shine take cewa wai menene gaskiyar magana?
Gaskiya ne, mijinki ya fi ki gaskiya. Yi wa miji wanki abu ne mai kyau. Yi wa miji wanki kyautatawa ne. Bai da bambanci da yi masa abinci, ya aike ki, kula masa da yaransa. Duk wani abu da kika sani namiji zai ce yi karki, babi na ihsani, na kyautatawa ne. Don haka ki ci gaba da yi wa mijinki wanki in ba kya yi, in kina da hali, in kina da iko, in kina da lafiya. Tunda yana so a yi masa, ya yi masa. Amma kaga ai malam ma rashin adalcin matan nan ba za su taɓa aiko maka tambayar me hukuncin miji ya yi wa matarsa wanki, ya kai mata wanki ba.
Ya biya kuɗi ba.
Yanzu galiban maza su suke biyan kuɗin wankin matansu masu hali.
Ko su kai ko a ɗauko mai wanki.
Ko su kai ko a ɗauko mai wanki ana biya, a biya mai wanki, a biya mai guga. Ba za su taɓa yin fatawa akan wannan ba. Amma saboda shakkiyanci da rashin kirki na matan zamani da ake zuga su da ƙin biyayya wa miji, wai mace wai ta ce wai me hukuncin ta? To in baki masa wanki ba, kika ce ba za ki yi ba, to ai bai da bambanci da ya umarce ki ki wani abu ki ki. Da haka kyautatawa ne, wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinina. Ban ce ba dole dole ne idan mutum ya auri mace sai ya tara mata uban kayan wanki ta wanki ba, haka na faɗa ba. Amma abu ne na kyautatawa, ba kuma sai na yi ta surutu ina ta bayani akan kyautatawa ba. Duk mace mai hankali ta san me za ta yi ta kyautata. Ke yanzu kina tambayan wankin kayan miji ma kina nan an barki a tasha. Yanzu matan da suka ci gaba wasu wallahi har mota suke wanke wa miji. Akwai matar da wallahi malam suna babban gari ne, a estate estate suke wallahi. Ita take saukowa da safe, ta zo ta sauko ta ɗauki tiyo ta wanke motar mai gidanta da hijabinta da komai, ana leƙowa ana mata dariya. Ta goge motar ta yi komai, ta fita ta yi masa abin karya tun da asuba take yi. Malam kaka ga yadda yake mutuwar santa malam.
Dole.
Ta zo ta rako shi, in ya tafi ta yi wanka ta gyara jikinta kamar ba ita ba. Amma wallahi mutane makota, wannan wace irin yar ƙauye ce, wace irin mata ne mai kaza. To ke yau kina ma tambaya akan wai wanke rigar miji. In ma mijinki ya girmama ki ya ce miki ga yar underwearsa ga wani abu ki wanke ma, ai kin samu matsayi. Haka wata mata malam ta zo ta yi mun fatawa, wai mijinta ya dame ta da kawo mata gajerun wanduna ta wanke. Ka ji fa kai.
Very simple.
Don Allah ka ji. To yanzu ke butulu, yanzu idan mijinki bai kai miki gajeren wandunansa ki wanke ba, gurin wanki da guga zai kai gajeren wandonsa? Sai ya zo ya ɗauko min boxers ɗinsa, ni zan ta wanke boxers ɗinsa. A'a. Wato matan nan da kake gani fa malam sai dai Allah kiyaye. Ku kyautata wa mazajen ku, Allah kyautata muku. Ku yi wa mazajen ku abu mai daɗi, sai su ji daɗi su kyautata muku. Namiji kamar jariri ne, in an faranta masa Wallahi zai faranta miki. Don haka ki yi wa mijinki wanki in kina da lafiya, kina da lokaci, kina da dama, ba wanki ba har da guga da sa mai turare da komai. Kai wankin hula ma in kin ga zaki neman kwarin hula kina karya masa kina sa masa, ba laifi ba ne, daidai kika yi. Duk wacce kuma mijinta zai ce ta wanke ta ce ba zan wanke ba, to bata kyautata ba. Kar kuma ki zo ki aiko mana fatawa shi ma in ya kika nemi wani abu na kyautatawa ya ƙi miki. Ka san malam, a aure ina so ka gane wani abu, akwai abu na dolen dole ka yi wa matarka. Ka ji ɗaya? To wannan kam ko tana ma biyayya ko ba ta maka biyayya, wannan dolen dole ne ka mata. Wurin zama, abincin da za ta ci. Ina fata ana fahimta. To akwai kuma babin ihsani malam, kyautatawa. Wannan Allah ji kan Malam Jafar, Allah ya masa rahama. A wurinsa na samu wannan fa'idar. Wata rana za mu je wani gari haka wa'azi a mota, sai yake min bayani. Ya ce ka gane a cikin hakki na zamantakewar aure akwai abin da yake na dole, wannan shine Allah zai kama ka a kai. Akwai abu kuma na ihsani, kyautatawa, wanda wannan baya cikin abu na dole. Wannan hajiyat ne, wancan kuma daruriyat ne. Akwai tahsiniyat ma, kyautatawa. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To idan mace ta kyautatawa mijinta, sai shi ma ya nemo wani abu na kyautatawa kyautata mata, yayi. Idan kuma ya ƙi ya kyautata saboda ita ma ba ta yi masa wani abu ba, to bai ba, ba laifi ba ne. Yanzu kamar misalin miji ya samu kuɗi, ya kai abokanansa, ya kai 'ya'yansa, ni bai kai ni ba. Wannan kyautatawa ne, watakila halinki ne bai da kyau. Ke ma akwai abu na kyautatawa da baki. To matanmu da yawa sai su manta akwai abin da ya kamata su yi wa mijinsu na kyautatawa, sai ta ƙi ta kyautata, kuma ita tana son ran mijin ya kyautata mata. Kamar yanzu misalin mutum ya zo dawowa, ya ga lafiyayyun kaji banƙararrun nan a titi suna maiƙo, ana juya su. Kyautatawa ne ya tsaya a mota ya ce yanko min na 25,000, ya kai wa matarsa ta karya kashi ta ci ta more. Kaga wannan kyautatawa ne. To sai ya ga tana masa gatsali, ba ta masa ladabi da biyayya, da zagi ma suka rabu. In ya ga dama kar ya siyo, kar ya kawo, ya haɗa ta da tuwonta da miyarta da tattasinta da tumatur ɗinta kawai shikenan. Ba dai ta ci ta ƙoshi ba. To a fahimci wannan karatun. Allah ya gane da mu, da ku kyautata, Allah ya kyautata muku.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah tana so ta san yadda ake yin takaba. Ta ce mijinta ya rasu ya bata da kusan sai nan da wata 7 ko 8 ma za ta haihu. Wasu sun ce mata ana wanki, ba a wanki. Anan dai an rikita ta. Ba za ta yi kitso ba, ba za ta yi waye ba.
Takaba. Takaba shine zaman da ake wa miji in ya mutu wata 4 da kwana 10, kamar yadda Qur'ani ya faɗa a cikin Suratul Baqara. Wata 4, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Ana yin zama a gidan miji inda hali. Ba a yin ado, ba a caɓa kwalliya, kuma ba a fita yawace yawace, sai fitar da ta zama ta dole, ta larura, ko ba lafiya za a je asibiti ko mutuwa. Amma maganar wanki za a yi wanki, maganar wanka za a yi wanka, maganar cin abinci mai kyau za a ci abinci mai kyau, maganar buga waya za a buga waya, maganar hira da abokin zama za a yi. Duka waɗannan dokoki da ake sawa na gargajiya ba su da asali. Kar ki ɓata lokaci a kai. Ki ci ki sha mai kyau, ki wankin ki, ki saka suturar ki, amma ba a caɓa kwalliya.
Kitso.
An gane ko? Kitso normal kitso za ta yi kitso, amma ban da kitson ado. Za ta shafa mai ba mai ƙanshi can ba. Magana ƙunshi, ta yi ƙunshi, ta yi ado, wannan ba za ta yi ba. Saboda duk an hana wannan. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Me wacce kuma ta take da ciki?
Wacce take da ciki a ainihin wato abin da za ta duba shine idan ta haihu kafin wata 4 to ta gama. Idan kuma akwai wato sai da ta yi, sai ba ni sunan shi, abu guda biyu ne, ko dai ta haihu kafin wata 4 ko kuma bayan wata 4.
Ko bayan wata.
Idan bayan wata 4 ne, to haihuwarta dai shine da iddarta. An fahimta? Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ita ce take tare da ‘yar uwar mahaifiyarta tun lokacin da mahaifinta ya rasu. So sai take ƙoƙari take tara kayan kicin da kanta take siya tana ajiyewa a wajen mariƙiyar tata. To daga baya sai suka samu matsala, sai ta bar musu gidan. Sai ta manta ba ta kwashe wannan kayan kicin ɗin da take tarawa ba. So sai suka ce sun riƙe sun hana ta. To shine ta ce ta bar su da Allah. Shine take cewa bayan ta bar su da Allah za ta iya kaiwa ƙara a karɓa mata kayanta?
To ai tunda kin ce kin bari ga Allah kuma ai ba sai kin kai ƙara ba ai. To kenan baki bari ga Allah ba. Sai ki bi hakkinki, ki nemi ɗan adam ya nema miki hakkinki. Kenan za ta iya fasawa. Amma kyanta tunda ta ce ta bar su Allah, ta bar su Allah. Allah ya karɓa miki shi yafi maki alkhairi akan ki kai ƙara wajen ɗan adam, wataƙila a ka da ke ma ko da ke ne mai gaskiya, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana da ciki sati 2. Ta ce sai ta ɓarar da wannan cikin wai saboda halin rayuwa. Ta ce ‘ya'yanta bakwai. To menene matsayin abin da ta yi?
Ta aikata haramun.
Sati 2.
Haramun ne ko sati ɗaya ne. Ta aikata haramun, zubar da ciki haram ne, bai halatta ba. Kuma halin da ake ciki Allah ne yake ciyar da mu yake shayar da mu. Idan ba kya so ki samu ciki, ba za ki riƙe ciki ba, to ai sai ki sha magani da zai hana ki ki ɗauki, ki sha magani da zai hana ki ɗauki cikin. Amma tun da kika bari kika ɗauki ciki, me laifin ciki da za ki zubar da shi? Da haka kin shiga uku, kin saɓa wa Allah, kin yi kisan kai, kin zubar da ciki, ki je ki ta istighfari ki tuba. Kuma kar ki kuma wannan. Allah kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wai daga birnin Kebbi ne. Ta ce shekarar ta 9 da aure, tana da yara biyu ita da mijinta, amma ta ce zaman lafiya ya kasa samuwa. Yau wannan gobe wancan. Ta ce tun ana shiga tsakaninsu har ta kai kowa ya gaji da shiga tsakanin nasu. Har ta fara cewa ma ya sake ta. So duk inda ta je wai sai a ce ta yi haƙuri. Ta ce ba ta son ganin shi yanzu, tana tsoron abin da zuciya za ta haifar. Shine take neman don Allah a ba ta fatawa sannan kuma a nusar da iyayenta kan matsalar da suke shirin jefa ta. Ta ce duka duka shekarunta 28.
Haƙiƙanin gaskiya duk abin da aka yi aka yi bai gyaru ba. An yi ƙoƙarin a gyara bai gyaru ba. An yi ta bawa yarinya haƙuri haƙuri, miji ya ƙi gyarawa. Ka san ɗaya daga cikin illolin iyaye, sai a zo ana cutar da mace sai a ce ta yi haƙuri, amma fa shi mijin ba za a je a same shi a ja masa kunne a masa faɗa ba. Wannan ba daidai ba ne iyaye, kuma kuna yin zalunci. Duk wacce ta kawo kukan cewa mijinta yana cutar ta, to ba wai a bata haƙuri kawai ba. A'a, in an bata haƙuri shi kuma a je a masa faɗa a ja masa kunne, wannan shine adalci, sai ta ɗan ji sanyi sanyi. Amma kun tilasta ta kun ce ta yi haƙuri kuma shi miji bai gyara ba. Yanzu tana jin cewa za ta iya shiga wani yanayi. Da haka ya halatta ki kashe auren nan saboda babu zaman lafiya a ciki kuma akwai cutarwa. Kuma addinin musulunci bai lazimta miki dole ki zauna ƙarƙashin miji yana azabtar da ke, yana cutar da ke a dolen dole ba. Kina da ƴanci, ba magana a miki tilas a dolantar da ke, a mai da ke baki san hakkinki ba. Kuma su iyaye ba su yi abin da ya kamata ba. Ki je ki nemi ya sallame ki, ya sauwaƙe miki tunda ba zai gyara ba. Su kuma iyaye a yi ƙoƙari a gamsar da su ta hanyar da ta dace tare da ladabi da biyayya da kuma girmamawa, kada kuma a yi faɗa da su. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce wai kullum ana ba wa malam labarin damuwa, ita yau na farin ciki za ta ba da, take cewa Allah ya kira ta umara.
Insha Allah.
Sannan tambayar ta ta gaba take cewa wai daga labarin Annabi Musa alaihi salam da annabi da ‘ya'yan wai ta ce Annabi Shu'aibu.
Muna murna.
So shine take tambaya mace wai za ta iya ɗaukar darasi a nan idan ta ga wani mai ɗabi'a kyakkyawa ta sanar da mahaifinta ko wanta ko malaminta ya je ya tantance kuma ya roƙa mata aure ga wannan mutumin?
Na farko muna mata addu'a, kiran da aka yi gare ta na zuwa umra Allah sa albarka, Allah ya karɓa. Allah ya karɓi ibadar da aka yi. Ita dai wannan ina jin tana bibiyan mu, ta san wannan shafin namu gidan matsaloli ne dama. Kullum larura ake kawo mana a gurin nan. Kullum matsalolin mata sai dai haƙuri. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To mun yi murna. Abu na biyu, kissar Annabi Shu'aibu a cikin suratul Qasas, Annabi Musa da wani bawan Allah. Wasu sun ce Annabi Shu'aibu ne, wasu kuma sun ce ba Annabi Shu'aibu ba ne.
Kuma zance mafi inganci wasu suna cewa ba Annabi Shu'aibu ba ne, saboda shekarun su ma da rata da Annabi Musa da Annabi Shu'aib. Da haka sun ce dai wani bawan Allah ne. Tana nufin faɗin Allah inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashuka alayk satajiduni insha Allahu min as-salihin. A har zuwa ƙarshe. Ƙwarai kuwa ya halatta idan mace ta ga wani mutumin kirki salihi, ta yaba da hankalinsa da tunaninsa, ta yi ƙoƙari ta haɗa aure tsakaninsa da ‘yarta. Ko shi ya ga wani mutum na ƙwarai salihi, ya yaba da addininsa da ibadarsa da kamewarsa, ya yi ƙoƙari ya haɗa shi aure da ɗiyarsa. Wannan ba laifi ba ne, abu ne mai kyau. Sayyidina Umar ma ya nema wa ‘yarsa miji, ya kai ta wajen Abubakar, ya kai ta wajen Umar. So ba laifi ba ne. Bayan Allah na ƙwarai suna kai 'ya'yansu inda suke ganin ya halatta za a kyautata musu. Wannan ba laifi ba ne, kuma za mu iya ɗaukan darasi a ciki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ita ma ta yi rantsuwa akan abu kuma ta ga ba za ta iya ba. To take cewa yaya za ta yi? Sannan tambayar ta biyu take cewa tunda ta auri mijinta shekaru da yawa, ta ce bai taɓa zuwa masallaci sallah asuba ba, amma dai yana yi a gida. To amma yaronta shi yana zuwa masallacin, shine take tambaya mai hukuncin hakan. Tambayoyin ta biyu.
To na farko ta yi rantsuwa akan abu cewa ba za ta yi ba ko za ta yi ba za ta iya wannan abun ba.
Ko za ta yi kuma ta ga ba za ta iya ba.
Ok, ta rantse za ta yi kuma ta ga ba za ta iya yi ba.
Eh, eh, yaya za ta yi?
To daman shi shari'a ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ai Allah baya ɗora wa bawa sai abin da zai iya yi. Duk abin da mutum bai zai iya yi ba to bai zai zama ibada ba. Da haka tunda ba za ki iya yi ba shikenan, ai ba za ki iya yi ba ne. Kin kasa. Wannan rantsuwar ki kuma sai ki kafara, ki je ki yi wannan abun. Tunda yanzu wannan abun ya juya bai zama ibada ba, zai zama cutarwa. Na ɗaya kenan. Sannan rashin sallar miji, kin auri miji tunda ki aure shi bai taɓa sallah ba.
A gida yake.
A gida yake sallah.
Asuba ce kawai ba.
Asuba ce baya fita. To wannan mai saɓo ne. Sai a yi masa nasiha a ce ya rinƙa fita masallaci sallah, kuma a duba me larurarsa, me yasa baya fita, rashin lafiya ne, a'a matsalar security ne, a'a wata damuwa ne, sai a yi masa nasiha a faɗakar da shi. Ki gode wa Allah tunda bai hana ɗan fita ba, yana fita. To ai ta masa nasiha da wa'azi har ya rinƙa fita. Amma wannan bai taɓa auren ki da ke da shi ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa abokinsa ne ya ba shi kuɗi yake masa gini. To wai ya ce yana son zai yi aure kuma shi da aka ba wa kuɗin ginin. Shi ne yake tambaya wai zai iya ɗauka daga ciki daga baya in ya samu ya mayar.
Kar ka kuskura, kar ka kuskura, kar ka kuskura. Duk wanda aka ba shi kuɗi na amana kar ya je amfani da shi da wannan kuɗi da ba nasa ba, haram ne. Bai halatta ba, bai halatta ba, kar ka taɓa masa kuɗinsa. Auren ma ai bai zama wajibi a kanka ba tunda baka da kuɗi.
Baka da hali, baka da abin yi.
Ƙur'ani cewa wanda ba su da hali su kame, tunda baka da hali ya zaka je kai aure da kuɗin wani? Kar ka yadda ka fara. Ni dai ba a nan ba kuma ba a bakina ba. Don haka bai halatta ba, bai halatta ba, kar ka kuskura ka taɓa masa kuɗinsa. Allah kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa sun rabu da mijinta kusan shekara 10 amma yaronta ɗaya yana hannunsa. Amma ta ce yaron baya samun kulawa kwata-kwata, ko a makaranta bai saka shi ba. Shi ne ta yanke shawara za ta kai shi human right, amma ta ce bari ta nemi shawarar malam tukuna ta ji me malam zai ce.
To human right dai ba su ne alƙalan shari'a ba. Mu kuwa nan muna magana wani abun suke bi, wani abun kuma ba sa ba da right ɗin. Akwai son zuciya a cikin da man-made law ne. Dokar ɗan adam ne da son zuciya a ciki. Ina ba da shawara da kin bi hanyar shari'a, ki bi malaman addini, ko ki je alƙali na shari'ar musulunci. Ki tafi kotun shari'ar musulunci ki kai ƙara ki ce ga ɗanki yana tozarta a hannun mai gida, kotu ta karɓa miki ɗan. Shi kenan. Amma kya je ki kai gurin waɗanda suke bin tsarin Yahudawa,
Shi ma sai dai su je kotun.
to ai su ma ƙarshen dai kotun ne za su je. Yawwa, Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai don Allah ya halatta mata ta yi istikara a kan matar da mijinta yake nema don neman zaɓin Allah?
To istikhara dai kana yi ne akan buƙatar kai kanka, abin da ya shafi kanka.
Allah ya maka zaɓi, sai dai ki masa addu'a, ya Ubangiji, idan wannan mata alkhairi ce gare shi, Allah ka bashi ita. Idan kuma ba alkhairi ba ne, Allah ka raba shi da ita. Kuma istikhara ki ma ko kin yi ba lallai ta yi aiki ba, saboda galiban mata ba sa son kishiya. Kin riga kin sa a ranki ba kya son kishiya. Da haka duk addu'a da zaki, istikhara da zaki yi, wataƙila sai ta nuna miki cewa kar a yadda. So ba a ɗora miki ki istikhara ma wani ba. Dan Annabi ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim ingantacce, idan hamma ahadukum, idan ɗayan ku ya himmata zai wani abu shi a karan kansa, ba wai mijinki zai aure ki je ki kama istikhara ba. A'a, ki dai masa addu'a, Allah zaɓa masa na alkhairi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Ta ce wannan wata mata ce mijinta ya rasu ya bata da yara bakwai ƙanana, ita ce cin su, ita ce shan su. Hakan ya sa wai da tana yin karatu kamar dai ko ta yi hadda ne don ta sai ta tsaya ta mai da hankali wajen kula da yaran. To Allah ya musu albarka, yanzu har sun kai ta Makka, sun kai ta ƙasashe, tsufa ya kama ta yanzu. To shine take tambaya, karatunta ya zube amma kuma yanzu tana cikin tsufa, to shine take cikin damuwa. Shine take cewa a taimaka mata da addu'a da hanyoyin da za ta ci gaba da neman ilimi ta dawo da haddata.
To ina miki murna da Allah ya baki 'ya'ya na ƙwarai masu kulawa da ke, sun kai ki Makka, sun kai ki inda za su kai ki duka. Allah ya baki kyakkyawan cikawa. Abu na biyu, damar rayuwa tana iya canjawa. Tsufa yakan sa mutum karatunsa ya zube, ko a cikin malamai ma ana samun mukhtalit. An ce mukhtalit ko a ce taghayyara bi akhara, in ji malaman hadisi. Yanayi yakan sa mutum ya canja, ko nauyi da aka ɗora wa mutum, ko alƙalanci, ko ciwo, ko cuta, ko wani ibtila'i, ko jarrabawa, ko ƙaura da barin gari yakan sa mutum karatunsa ya canja. Yanzu shekarunki da yanayin rayuwa ya sa kin karatunki ya zube. Abin da za ki mai da hankalinki yanzu ba sai kin dawo da hadda Ƙur'ani ba, ba lallai ki iya dawo da ita ba. Ki ci gaba da muraja'a, da wanda ya haddace Ƙur'anin yake karanta shi da ka, da wanda yake duba littafin yake karanta, duk ladan su ɗaya. Ki riƙe Ƙur'ani ki ta karantawa, ki ta zuwa wajen wa'azi da sauraron karatuttuka, ki ta yi, Allah ya ɗauki ranki akan haka, shi ya fi miki alkhairi. Ba sai kin tada hankalinki kin mai da kanki kamar budurwa 'yar musabaka ba, ba za ki iya ba hajiya. Yauwa, ba za ki iya ba saboda shekaru. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifinsu ya kasance yana son su yi karatun boko mai yawa amma bai damu da na addini ba. Ta ce tana da wanda take so, har an fara magana mahaifin ya ce a'a, ta rabu da shi, ga wani ya samo mata. To ta yadda, sai masa alkawari ya ce in ta kammala NCE za a yi aure. To yanzu da ta gama NCE, baban kuma yana nema ya saɓa alkawari, wai ya ce kuma sai ta yi digiri sannan
To.
sannan a yi aure ba zai, sannan kuma shine take tambaya, take cewa baya ba su abinci, kullum suna cikin rancen kuɗi.
To, na farko dai ina ba da shawara wa 'ya'ya, ku bi a hankali dangane da iyayenku. Ku bi a hankali dangane da iyayenku. Kada mutum ya rinƙa taro rikici yana faɗa da ubansa ko da uwarsa. Ba a cin riban faɗa da iyaye. Idan Allah ya jarrabe ki da iyaye masu wani irin hali da bai dace da naki ba, to a ta addu'a a rabu lafiya. A ta tafiya halfway haka. Ana ta musu biyayya dai, abin da za a cutu kuma a kwatanta musu. Yanzu babanki Allah ya jarrabe ki ɗan boko ne, shi yana son a yi karatun boko, sai ki je ki karatun bokon. Ki kare mutuncin ki, ki masa karatun bokon, ki yi digiri ɗin. Yanzu a NCE kika yi. Je ki digirin, ki ce baba ga kwali na kawo. Bayan kwali kuma sai aure ai. Menene, shekara 2 ne za ki ƙara ko 3. Ki yi wa mijinki, ubanki biyayya, tunda yana son ki karatun, ai ci gaban ki yake so. Kuma ba laifi ba ne dan kin yi karatun bokon, ki haɗa da na addini. Nawa nawa ne suka yi bokon har masters, har digiri, har PhD, har professor ma, ba wanda ya taɓa taɓa mutuncinsu. Ba wata damuwa a ciki. Ki yi wa babanki biyayya, ki je ki mai karatun, ya ɗauki nauyinki. To, idan kuma haka ɗin ba ta yi ba, ba zai iya ɗaukan nauyi ba, to ya bar ki aure. To kuma kin kawo kes kuma ba ci ba shayarwa, baya kula da ku.
Sai rance suke.
Sai rance kuke ta yi. To wannan kin ga magana babba ce. To dole sai wani an samu third person, wani na uku da ya shiga ciki. A gane gaskiyar abin da kika faɗa, a kuma gane gaskiyar situation da yanayin da ubanku yake ciki. Ba mamaki yana sha'awar ku yi karatun bokon kuma bai da kuɗi. Ba ƙeta ba ne, ba mugunta ba ne yasa baya ciyar da ku. Abin da aka sani, uba kullum yakan ɗauki nauyin 'ya'yansa, ya ciyar da su, ya ɗauki nauyinsu.
To amma tun da aka samu matsalar baya iya ciyar da ku, baya iya shayar da ku, to wataƙila ko talauci ne ya same shi ko kuma ƙarfinsa ne ya ragu, to sai a samu manya sai su ba shi shawara. Amma ban baki shawara ki fanɗare masa ki je ki auri wani wanda baya so ko bai yadda ba, ko kuma a zo a samu mushkila ba, ba daidai ba ne. Ku bi dai a hankali, Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce mijinta ne ya sake ta, kafin ta gama idda sai ya rasu. Shin tana da gadonsa?
Tana da gadonsa, insha Allah.
Mai tambaya ta gaba addu'a take nema, ta ce tana da saurayi kuma tana son shi. Don Allah malam ya taya ta da addu'a a samu ya turo.
To, Allah ya auren miki da shi, Allah sa rabanki ne. Al'amari dai ya zama abin da ya zama yanzu, mata ne suke turo takarda, Allah ya sa saurayi ya fito.
Allah ya saka da.
Allah ya fito miki da shi, Allah ya sa rabanki ne. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ya ce azkar ɗin kwanciya lokuta da dama yakan yi su yana kwance, shine yake son ya ji ko daidai yake yi.
Ba laifi ba ne don azkar ɗin kwanciya bacci mutum ya yi su a kwance, ba laifi ba ne in dai ya yi su a cikin nutsuwa. Amma idan yana yin su bacci yana ɗauke shi, to ya yi shi a zaune, yana zaune akan gadonsa sai ya shafa jikinsa sai ya kwanta. Wallahu alam.
Wannan yake tambaya ya ce menene hukuncin addu'a bayan an idar da sallah?
Addu'a bayan an idar da sallah kala biyu ce, akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. Abinda ake yi bayan an idar da sallah du'a'u ibada ake, ba du'a'u mas'ala ba. Menene du'a'u ibada? Shine Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu har zuwa ƙarshe. Wannan du'a'u ibada kenan. Du'a'u mas'ala shine mutum ya ɗaga hannu, Allah ka bani kaza, Allah ka raba ni da kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, ka raba ni da kaza. To wannan Allah bani kaza, raba ni da kaza, ɗaga hannu bayan sallar farilla, to ana yi ne a cikin sujjada ko a cikin tahiya. Duk buƙatar da mutum yake so a cikin sallah a jakar a dunƙule sai isa ta ya tafi. Amma bayan an gama sallah du'a'u ibada zai yi. Wannan shine zance mafi inganci a cikin maganganun malamai. Duk da wasu malaman suna halatta du'a'u mas'ala ɗin a bayan sallar farilla, mutum ya ɗaga hannu ya ce Allah ya masa kaza, Allah ya bashi kaza, amma wasu suna haramtawa ko ma su ce bid'a ne. To amma dai abinda ni nake bada fatawa shine du'a'u ibada ake yi, ba du'a'u mas'ala ba. Du'a'u mas'ala za a yi ne a cikin sallah, a du'a ibada kuma ana yi ne bayan an idar da sallah. Amma du'a'u mas'ala, addu'ar roƙo, a bani kaza, a bani kaza, ya tabbata malamai suna cewa ana iya yi bayan sallar nafila. In mutum ya nafila raka'a biyu zai iya ɗaga hannu ya ce Allah bani kaza, Allah bani kaza, amma ban da sallar farilla. Amma zai iya yiwuwa kuma a ji wani malami ya bada wata fatawa wadda ba wannan da na faɗa ba, saboda akwai saɓanin malamai ne akan matsalar. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce tana neman addu'a akan wata buƙata. Ta ce tana tashi wajen ƙarfe 4 sannan ta yi addu'a, tana yin raka'a 11, sannan tana ware guda biyu ta tsananta addu'a a cikinsu. Sannan kuma ta ce tana yin karatu, tana neman a taya ta da addu'a Allah ya hore mata ta samu kuɗin siyan littattafai, sannan kuma Allah ya ba ta ikon biyan bashin da ake binta.
To duka wannan larurori nata muna mata addu'a Allah ya taimake ta, Allah ya biya mata buƙatunta. Karatu da take sha'awa Allah ya bata ilimi, kuma Allah ya bata wadatar da za ta ɗauki nauyin ilimin. Dukan mu gaba ɗaya Allah ya wadata mu, Allah ya rufa mana asiri, kuma Allah ya taimake mu. Kuma ina baki shawara ki yi sana'a. Yawwa, tunda kin fara cin bashi tun yanzu, to ki yi sana'a. Ki nemi sana'a, ki Allah ya miki albarka a cikin ga ɗaukar nauyin karatunki da kuma biyan buƙatunki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake tambaya wai idan mutum yana sallah ina a ruku'u, in yi ruku'u ina ya kamata ya ɗora hannunsa, akan gwiwa ne ko akan cinyarsa? Sannan kuma sannan yake tambaya tahiyya ta farko da ta biyu zaman da ake yi daban-daban ne ko duk zama iri ɗaya ne?
Akan gwiwa zai ɗora hannunsa ya rungume hannun kamar yadda ya zo a sifar salatin Nabi. Albani ya yi bayani, Allah ya masa rahama. Tafin hannun haka zai baza akan gwiwarsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikace. Abu na biyu, zama akwai saɓanin malamai ne akan mazhabobi. Akwai waɗanda suna da ra'ayin zama iri ɗaya ne ake yi, da zaman farko da zaman na biyu. Akwai waɗanda suna ganin zama na farko mutum zai zauna akan ƙafar, zai ɗora cinyarsa akan ƙafarsa. Amma zama na biyu to zai zauna akan cinyarsa a ƙasa. Wasu sun bambanta tsakanin Malikiya da Hambaliya ko Hanafiya.
Amma duk zaman da ka yi a sallah ya yi. Da haka fatawar ita ce wasu sun ɗauka zama ɗaya ne, iri ɗaya ne ake. An gane ko? Wasu kuma suna rabawa su ce zaman tahiyar farko ana zama ne cinye ƙafarka za ka naɗe ka zauna a kanta, ka ɗuwawunka ya taɓa ƙasa. Zama na biyu kuma ɗuwawunka ya taɓa ƙasa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta yi aure sun rabu da mijinta, wai sai ƙaninsa ya zo wai yana so shi ma zai aure ta. Shine take tambaya za ta iya aurensa?
Ya halatta idan mutum ya mutu ƙaninsa ya zo ya auri matarsa, ya halatta. Ai wannan muharrami ne mu'akkati, ba mu'abbati ba. Muharrami mu'akkati shine haramun ne matar yayanka a gare ka a lokacin da yayan naka yake aurenta. Haramun ne matar ƙaninka a gare ka a lokacin da ƙanin naka yake aurenta. Amma idan yayanka ya sake matarsa ko da suna da 'ya'ya, to ya halatta kai ƙanin matan. Amma idan babanka ya auri mace, to wannan tahrim ne mu'abbadi. Har abada in dai babanka ya taɓa auren mace, to ba za ka zo ka neme ta ba. Haka idan uba ɗansa ya auri ɗiya, ba yanda za a yi babanka ya zo ya auri matarka dan kai ɗan ka mutu. To akwai taharimi na har abada, akwai taharimi mu'akkati. Da haka wannan haramcin kada mutum ya auri matar yayansa idan yayan yana raye ko idan yayan akwai auren. Amma in ya mutu ko in ya sake ta ya halatta ya aura, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana riƙon maraya, ita ta shayar da shi tun yana kwana 19 da haihuwa har ya girma. Ta ce yanzu shekararsa 13. To ranar da ba makaranta suna zuwa kasuwa da sauran yaran. To idan sun samo kuɗi suna bata, wani kuɗin daga ciki tana amfani da su. Shine take tambaya idan ta ci na yaron ba komai.
Na marayan kar ta ci, ta rinƙa ajiye masa kayansa, tunda akwai na 'ya'yanta ta ci na 'ya'yanta da izinin su suma. Amma na maraya akwai haɗari. Allah ya haramta cin dukiyar maraya. Su waɗannan suna da uba da zai kula da su, amma nan bai da uba. Da haka ki ajiye masa kuɗinsa, ki ɗan taɓa kaɗan ba da yawa ba bil ma'ruf, amma saura ajiye masa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya take cewa dan Allah wace addu'a za a bata, tana fama da baƙin ciki da rashin bacci da fargaba mai tsanani.
La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wannan shine addu'ar da ake karanta maganin baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa. Abu na biyu, yawan karanta Qur'ani. Abu na uku, yawan sadaka. Abu na huɗu, yawan yin azkar na safe da yamma. Wataƙila shaidanu ne suka baƙunce ki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma yake tambaya cewa wai a ina ne ya kamata mutum ya yi taimama wajen?
Wuri mai tsarki, ƙasa mai tsarki da babu najasa ba ƙazanta, a nan ne zai yi taimama. Amma duk gurin da yake da najasa da ƙazanta ba a yin taimama a cikinsa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan tana al'ada kwana 3 yake fara janyewa, idan ya shiga kwana 4 sai ya zo lokaci zuwa lokaci. Ta ce zuwa la'asar idan ya zo shi kenan ya tafi, wani lokacin kuma sai bayan magariba ko isha'i. To shine take tambaya yaya za ta yi wajen rama sallah.
Duk matar da take da al'ada to ta tabbatar al'adar ta kwana nawa yake mata. Kwana 4 ne, kwana 5 ne, kwana 6 ne? To sai ta maintaining, ta kiyaye waɗannan kwanakin, ba sallah ba azumi ba komai sai ya gama zuwa. Dan ya ɗan ɗauke an jima bayan wata, bayan awa 2 3 ya dawo, yana nan ai. Yana zuwa ne ya je ya dawo. Da haka ba za ki sallah ba a cikin waɗannan kwanaki, ba za ki azumi a cikin kwanaki ba, ba mu'amala aure a wannan kwanaki sai in ya ɗauke. Sai ki kula iya package ɗin kwanakinki shine za ki kula, ki daina ibada, ki daina sauran abubuwan sai in ya tsarkaka ko ya ɗauke sai ki tsarkaka ki wanka. Wallahu alam.
Tambaya ta ƙarshe ta ce ƙawarta ce ta kasance farkon al'ada ta sanda ta fara kenan da azumi ya zo mata. So bayan sai ta zauna a asibiti ta kai kusan kwana 20 sannan ya tsaya. Ba ta yi sallah ba, ba ta yi azumi ba.
Ta ce lokacin ba wani hankali, sai yanzu abin yake damunta. Shi ne take tambaya za ta biya azumi ne na kwana 20 ɗin da kuma za ta rama sallar duka ne?
Sai ta duba ta ga yanzu al'adarta kwana nawa yake mata.
Na yanzu kenan.
Al'adarta na yanzu kwana 6 yake mata? To sai ta ware kwanaki 6 a can da bata yi sallah ba ta yi azumi, wannan ya halatta. Sauran kwanakin da suka ɗoru a kai sai ta rama azumi, ta rama sallah.
To, masha Allah.
Shikenan. Wallahu ta'ala a'lam. Mun zo ƙarshe ko?
Eh, mun zo ƙarshe.
To Alhamdulillah, subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye. Akwai Ahmad Ibrahim Gidado, akwai Salihu Muhammad Sani Giyaɗe, akwai kuma Adamu Adamu Giyaɗe. Sannan kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku ta group na Malama Hafsat kai tsaye. Za ku iya turo da tambayoyinku duk sati. Sannan kuma za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a kan shafin Facebook na Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya, ko kuma a kan TikTok na shi ma Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya, ko a shafin Injiniya Abdullahi Adam Musa. Sannan kuma akwai number waya wacce za ku iya turo da tambayoyinku ita ma ta WhatsApp. Amma ba sai kun dinga turo da sallama ba, kawai ku turo da tambaya ku kai tsaye, insha Allahu za a amsa ku ko bayan tsawon lokaci. Number wayar ita ce 08098459565. Sannan masu turo da saƙon waya, message kenan, watan saƙon karta kwana, za ku iya turo da shi akan 070 865 865 09. Sannan ba a bugo waya, kawai saƙon za ku turo kai tsaye, insha Allahu za a amsa. To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin. Muna fata Sheikh zai rufe mana da addu'a saboda halin matsin da ake ciki da kuma yi wa ƙasa addu'a.
To, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana buƙatunmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah kuma ya sa mu cika da imani, Allah sa aljanna ita ce makomarmu. Ba za mu manta da yin addu'a ga wannan ƙasa tamu ta Najeriya ba, musamman a yanayin da ake ciki, yanayin firgici, yanayin tsoro. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da addini da abin da za mu ci da abin da za mu sha. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da wani sharri ko yake nufin mu da wata fitina, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala muna roƙonka, Allah kai ne mai iko, kai ne mai dama. Allah kar ka bari wani ya wargaza mana ƙasar nan. Allah ka tsare dukiyoyin mutane, ka tsare rayuwar mutane, ka kwantar da hankalinmu. Allahumma aminna fi ma nakhaf. Allah duk abin da muke jin tsoronsa Allah ka kuɓutar da mu da shi, ka amintar da mu. Duk abin da muke so Allah ka ba mu, abin da ba ma so Allah ka tsare mu da shi. Ya Allah, maƙiyanmu da suke nufin mu da sharri, Allah kar ka ba su nasara a kanmu. Wannan ƙasa ya Allah ka ci gaba da tsare ta tana haɗe, kar ka bari ta wargaje. Ubangiji Allah ka tsare rayuwarmu, ka inganta rayuwarmu. Hukumominmu Allah ka sa musu tausayi da jin ƙai. Abin da ake so gwamnati ta yi wa al'umma, Allah ka sa ta farga, ta gane zaman lafiya shi yafi komai muhimmanci. Ta biya wa talaka buƙatarsa daidai gwargwado iyayen da za ta iya yi, kuma ta ba shi haƙuri akan abin da ba za ta iya ba. Allah ka ba wa shugabanninmu tunani, Allah ka ba wa shugabanninmu tausayi, Allah ka ba su jin ƙai, Allah ka haɗa kawukansu da talakawansu, Allah ka ba su sani ya kamata, kuma Allah ka sa su gane yanayin matsi da ƙuncin da ake ciki. Ya Ubangiji, wannan tsada da muke ciki, wannan matsi da muke ciki, wannan rashin tsaro da muke ciki, wannan ƙunci, ya Allah mun gode, ba kai ƙaranmu, ba kai ƙaranka muke ba ya Allah, muna bayanin halin da muke ciki kafin mu sani. Allah ka warware mana. Ya Allah ka warware mana. Kuma ya Allah ka ba wa Najeriya zaman lafiya. Allah ka ba wa wannan Najeriya zaman lafiya. Allah wannan zanga-zanga da aka ce za a yi, Allah ka sa a yi ta lafiya, a gama lafiya, kada a taɓa jinin kowa, kar a kashe kowa, kuma a samu biyan buƙata, gwamnati ta biya wa mutane buƙatarsu. Allah ka tsare wa 'yan kasuwanmu arzikinsu da dukiyarsu a cikin kasuwanninsu. Ubangiji jami'an tsaronmu Allah ka tsare musu rayukansu da mutuncinsu.
Ubangiji, samarinmu kar ka ba su dama su yi aikin ta'addanci da rashin hankali. Ubangiji, ka tsare rayukan malamanmu da jinin malamanmu da mutuncin malamanmu da darajar malamanmu. Ubangiji, su kuma shugabanni, Allah ka ba su ikon yin adalci kuma ka sa su taimaka saboda damar da ka ba su. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kare mu da karewa. Duk mai larura Allah ka yaye masa, duk mai buƙata Allah ka biya masa. Allah ka nuna mana alkhairi, kar ka nuna mana sharri. Allah ka haɗa mu da farin ciki, kar ka haɗa mu da baƙin ciki. Allah ka haɗa mu da alkhairi, kar ka haɗa mu da fitina. Allah, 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 muna neman ka tsare mu da fitina. Allah ka tsare mu da tashin hankali. Allah ka raba mu da zuban jini. Allah ka raba mu da hauragiya. Allah ka raba mu da hayaniya. Allah ka tsare mana makarantunmu. Allah ka tsare.